واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
Sabon shiri da muka yi ma suna Farkarwa. Farkarwa shiri ne da muka tsara na musamman wanda za mu kawo maluma daban-daban mu ringa tattaunawa kan ababa da ke mana cikas a cikin musuluncinmu da unguwanninmu duka baki ɗaya. Za mu kawo akidu daban-daban. Kamar yadda kuka sani, musulunci yana da akidu daban-daban. In ka zo Ghana, akwai akidu na Ahlus Sunna wa Jama'a, akwai 'yan ɗarikar Tijaniya, akwai 'yan Shi'a, akwai 'yan Ahmadiyya, akwai 'yan Istikama, suna nan da yawa. In Allah ya yarda, kan wannan fage za mu ba da dama kowane akida su gaya muna ko menene akidansu, menene dalili da yasa aka kafa akidan nan, me yasa suke yin wasu ababa. Kamar yadda kuwa yadda suke bibiyan mu, wayanda suke bibiyan mu kan shafin sada zumunta Facebook da wasu ababa kamar haka, za ku ga kaman, in Allah ya yarda, za ku ga kaman mun yi batun akidu daban-daban. Misali, in ka je wurin 'yan Ahlus Sunna wa Jama'a, akwai wasu ababa da ke musu matuƙar muhimmanci, kamar zance na bidi'a, zance na shirka, zance na maulidi, wasu ababa kamar haka. In ka je wurin 'yan Tijaniya ko kuwa sufaye, su ma akwai wasu ababa da ya musu matuƙar muhimmanci, zikiri, kaga maulidi, wasu ababa kamar haka. In ka je wurin Shi'a, shani imam, imam, ka ji Imam Ali, Imam kaza, imam, kowa dai da irin nashi. In ka je wurin 'yan Tijani, 'yan Ahmadiyya, su ma shanin Mahadi ya dame su, suna gani kamar Mahadi ya zo ya wuce, wasu ababa kamar haka. Yau in Allah ya yarda, za mu soma da akida na Ahlus Sunna wa Jama'a. Muna da manyan-manyan malumma, amma in Allah ya yarda, kamin ku gano ko su wane ne wayannan malumma, za mu je hutu kaɗan na minti 1 zuwa 2. In Allah ya yarda, idan mun dawo, za ku ga ko su wane ne bakinmu da za su taimaka muna mu tattauna kan wanga maudu da ke da matuƙar muhimmanci. Jama'a, ku bar mu je mu zo.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
To jama'a, barkanmu da dawowa. Kamar yadda na yi bayani tun farko, yau ina da manya-manyan baki guda biyu. Na farko babban malami ne. Malami ne ya ilimin boko, wani ce ga nawa ga grammar, ya yi ilimin boko yadda ya kamata. Haka zalika ya yi karatu kuma yadda ya kamata. Matashi ne, abokina ne, malamina ne, kuma ɗana ne. Abokina ne saboda ni, 2019 ni da shi, lokacin lockdown, ni 2019 ni da shi aka lock mu, 2020 kenan, aka lock mu daga US, amma ya fi ni shan wuya. Mun sha wuya sosai sosai, ina ga kamar 2020 kenan da lokacin lockdown. Sa'an nan ɗana ne saboda ainihin mahaifin shi abokina ne. To in dai babanka abokina ne, ai ka san kai ma ka zama ɗana kenan. Ina batun Sheikh Kishki Yandu. Bawan Allah nan ya karantu sosai sosai. Yana da nahawu, yana da grammar. Ba yau ya soma aikin Allah ba. Kuma bayan wanga duka ya sa ainihin dawa kira mutane zuwa ga Allah, ya zama da shi, ya mai da shi kamar aikin shi. Yana cikin matasa da ake gani suke matuƙar ƙoƙari, musamman in ka zo wurin akida na Ahlus Sunna wa Jama'a, yana gaba gaba sosai. Bai da ban mamaki saboda baban shi babban malami ne. Sun ba da nasu gudunmuwa wurin ci gaba na musuluncin Ghana da kuma ainihin akidan Ahlus Sunna wa Jama'a duka baki ɗaya. Kullum na faɗi, Ka ji malami kamar Bashir Yando, yana cikin maluma kadan daga Ghana da aka san su waje sosai, wajen Ghana. Ina batun Kishki Yando. Sheikh, salamu alaikum. Ya gajiya?
Shi da ka tona mana asiri ko?
Ya gari? Ya iyali duka? That's good. Na biyu kuma ina da dan wana, shi ma babban malami ne, ya san karatu sosai. Ba za ka kai batun matasa cikin Accra wayanda suke faɗi ake ji biyu uku baka kira sunan shi ba. Ina batun Golden Voice of Islam. Aha, ina ga kowa ya san shi, ya yi ƙoƙari sosai sosai wurin dawa. In ka duba cikin Accra dai, aha, bawan Allah ya yi ƙoƙari, ya sadakar da ran shi. Wazi ne, wazi da safe, wani bi ma kusan gaji da shi da wazi, yana wazi kowane lokaci. A kan shi za ga kuma the Golden Voice of Islam ya je nisa sosai. Ina batun Sheikh Idris Fofana, yayana kuma ne kuma kanina ne. Salamu alaikum. Sheikh, ya gajiya?
Wallahi alhamdulillah.
Ina ga kamar this is the first time muke gama kan show ko? Ina batun
No, mun gama mun Futa Square.
Oh, okay. Ba yi bane. Manyan malumman ga yau za su taimaka muna mu tattauna kan akida na Ahlus Sunna wa Jama'a. Akida ne da yake da mabiya sosai sosai, kowa da yanda yake kiran wannan akida. Yau in Allah da sun taimaka mini in kara fahimtar wanga akida yanda ya kamata. Wasu na ce musu 'yan Izala, in ka fita Ghana kana ji wasu na cewa hakan, wasu na cewa biya, kowa da irin yanda. Amma ina da maluma nan ga sun gwada muna ainihin yanda ya kamata a kira wanga akida, kuma menene yasa ake ce ma wannan akida Ahlus Sunna wa Jama'a. Akan haka maluma, barkanku da zuwa. Ya gajiya?
Alhamdulillah.
Sheikh Fofana, ya gari?
Wallahi alhamdulillah.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Ya Golden Voice of Islam?
Golden Voice of Islam na cikin.
Kana ƙoƙari sosai sosai.
Alhamdulillah. Yanzu dai sarki da mu ce.
Ba wasa ba ne.
Sa muna zanne da sarki kuma Allah kara sarauta.
Amin, amin.
Allah baka wuyan hazawa.
Amin, amin, amin.
Allah baka wuyan hazawa.
Amin, amin.
Insha Allah.
Mun gode, Sheikh. Ina so in soma da Sheikh Kishki.
Na'am.
Ina so in soma tun farko abin da ake ce ma musulunci. Ban ce kowa na da irin fahimtar shi, ina gani kamar batun musulunci dai, kowa na da wani abu daban da yake faɗi. Amma in ka zo wurin musulunci dai, ina ga mafi yawan mutane sun dace kan wani abu. Amma kamin kowane magana duka ya zo, ina son in samu fahimtar Ahlus Sunna wa Jama'a. Idan an ce wanga musulmi ne ko musulunci, me ake nufi da shi, Sheikh?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, amma ba'd. Ba za mu doki fahimtar mu game da wani abu na addinin musulunci haka kawai ba, sai mun samu ayan Qur'ani ko hadisi. Wannan shine farkon magana nake son yi game da aqidan Ahlus Sunna wal Jama'a. Sai zaka ce musulunci, ko wane ne musulmi, za mu je hadisin Ibn Umar ko hadisin Sayyidina Umar da Jibril ya zo a cikin siffan mutum wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi ma annabi tambaya. Daga cikin tambaya ya tambaya annabi, wa ma huwa al-Islam? Menene musulunci? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, an tashhada an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Ka shaida cewa babu wani majibinci da ya cancanci a masa bauta shi Allah. Wa tashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sa'annan kuma ka yi shaida cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne, manzon Allah ne. Na biyu ya ce wa tuqimus sala, ka tsayar da sallah guda biyar. Na uku ya ce wa tu'tiyaz zaka, kuma ka ba da zakka. Na huɗu ya ce wa tasumu Ramadan, sa'annan ka yi azumin watan Ramadan. Na biyar ya ce wa tahujjul hajj, ka yi hajji gidan Allah madaukakin sarki. Sai sa a hadisin Jibril za mu ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya lissafa mana ababa guda biyar, su ne musulunci. Amma kuma malamai sai suka dibi wani karatu daga ciki, suka ce al-Islam huwa al-istislamu lillahi bit-tauhid. Yanzu aka ce al-Islam shine ka mika wuya, ka saranda, ka zauna, ka dage ma Allah madaukakin sarki. Istislamu lillahi bit-tauhid, ai ka saranda, ka mika wuya ma Allah bit-tauhid, ma kadaitawa shi kadai. Wal inqiyadu lahu bit-ta'a, sannan shi kuma Allah nan shi kadai ake wa biyayya. Wal khulusu min shirk, kuma ka kuɓuta ga barin shirka Ko ka kubuta gabarin hada Allah da wani a cikin ibada. Sai idan ka duba wanga sharhi da malamai suka yi na musulunci, zaka ga cewa ina tafiya da wayanga maganganu na manzo sallallahu alaihi wasallam ya cikin hadisin Jibril.
So wurin kamar yadda kai bayani, abinda mafi yawan mutane suke ce ma hadisu Jibril, kamar buniyal Islam ala khamsin.
Ba shi ba.
A'a, kamar na gwada kamar irin wannan.
Hadisu Jibril daban da hadisu buniyal Islam ala khams.
Na gane.
Hadisu Jibril, Jibrilu ne ya zo cikin siffan mutum wurin manzo sallallahu alaihi wasallam, ya zo yake manzo sallallahu alaihi wasallam tambaya, ya tambaye shi mal Islam, mal iman, mal ihsan da makamantan wannan. To cikin wannan hadisi ne ya tambaye Annabi wa mal Islam, ma huwa islam, menene musulunci? Sai Annabi ya lissafa masa wannan ababa guda biyar. Amma hadisi da kake magana buniyal Islam, hadisi Ibnu Umar ne. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce an gina musulunci akan shika-shikai guda biyar. Sai sa duka hadisi guda ɗaya ne, amma kowanne da lokaci da kuma yanayin da yake tafiya, amma magana guda suke.
Na gane. Sai ina nufi kaman irin wayannan hadisai nan da suka ce an gini musulunci kan abu biyar nan, in ka duba da shi da hadisu Jibril nan, basically su duka suna Batun biyar ga shine
magana guda suke. magana guda shine musulunci, shika-shikan musulunci.
Ka kara muna bayani na malumma kan istislam lillah. Wannan bayanin malumma kenan kan fahimtan
Kan fahimtar hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam.
Hadisan. Okay, Sheikh, akwai wani abu da za ka kara kan?
Abin da nake karawa kan maganan da dan wane game da al-Islam nan, da aka tambaye Annabi ma wal Islam, shi Annabi ya ba da ababen da idan mutum ya yi shi musulmi ne. Kuma ta wani ɓangare kuma akwai abin da idan mutum ya yi yake karya shi. Na san question na yana cikin mai mun zo mu kai. Taka al-Islam, yani in general, in aka ce musulunci shine ba kan Annabi aka faro Islam ba, an faro kan addinin Annabi Ibrahim ne. Taka addini ne na Annabi Ibrahim wanda yake samawiya ne, daga sama aka fito da shi, kuma wahdaniya, addinin da ke kadaita Allah shi kadai, a kadaita shi. Taka duk lokacin da da samu mutum ya kadaita Allah da ibada da komai da komai, shi ake kiran musulunci. To shi ne malam ya faɗi a cikin abin da malumma suka fito da suka ce al-inqiyad tamma, mutum ya sallama, ya mika wuya sansa zuwa ga Allah, ba hada shi da kowa. Addinin musulunci, kamar yadda suke fadiwa, shine addini wanda yake a yanzu a cikin kidayan duniya suna gan shine addinin da yake a cikin girma, a cikin yawa, shine kusan second cikin addinin da ke da yawa a faɗin duniya duka baki ɗaya, da calculation mutane ko calculation musulmai da suke addinin musulunci. Taka Islam in general shine abin da ake kiran yani addinin Annabi Ibrahim da ya zo da shi, addinin da Annabi Nuhu da ya zo da shi, addinin da Annabi Musa ya zo da shi, addinin da Annabi Isa ya zo da shi. That is the Islam nan kenan, domin dukkansu suna kira zuwa ga la ilaha illallah.
To menene difference wannan da namun ga? Ba wani bambanci, ba wani bambanci na Annabi Ibrahim da namu?
Annabi Ibrahim ya kira zuwa ga Islam. Yani Islam da ka tambi malam ya bada manan shi, shine a mika wuya zuwa ga Allah, a tabbatar shi kadai ne. Taka kowane annabin da ya zo duka ya kira zuwa ga a mika wuya zuwa ga Allah. To wannan shine real Islam, abin da ake kira musulunci kenan, mikawa wuya zuwa ga Allah.
Okay. So bari in gangaro kan akida da ake ce ma Ahlus Sunna wa Jama'a. Ko kuwa idan kana wajen Ghana, kowa da irin sunan da yake lalla cikin karatun ka mana bayani. Idan an ce Ahlus Sunna wa Jama'a, Sheikh, me ake nufi da shi?
Ahli Sunna wal Jama'a mutane ne wanda suka ce da mu yi aiki da Alkur'ani wa Sunna. In aka ce Ahli Sunna wal Jama'a, mutane ne wanda lokacin da aka fara samo ta, wannan lokaci aka kira ta Ahli Sunna wal Jama'a. Wasu suka ce lokacin Imam Ahmad ibn Hanbal aka fara fito da wannan suna, amma ainihin tun lokacin da Annabi ya zo da shi, Annabi shine shugaban Ahli Sunna wal Jama'a. Wannan ko an yada ko ba yada ba, shine wanda ya fara kawo abin da ake kiran as-sunna, Ahli Sunna. Annabi shine wanda ya fara kawo. Taka mutane ne wanda suka ga lokacin da aka fara shirme a cikin addini, that is in the second century, early second century.
Early second century, bayan rasuwar manzon Allah da 100 years, ana shiga cikin second century, sai aka fara shirme. Shirmin da aka fara yin, kowa ya fara kawo wasu ababai yana introduce, yana sa cikin addini. Shi waɗanga Ahlus Sunna wal Jama'a kebabbun mutane ne. A'a, duk wanda ya bi kan wannan formality, ba dole shi ya zo ƙarƙashin wani ƙungiya, ba dole shi an kafa wani office, ba dole shi, no. Duk wanda ke bin kan wannan formality, ko bayan duniya yake, Ahlus Sunna wal Jama'a. So she suka gan kamar no, abin da kuke kawo gaba mu san shi ba. Taka ku bar mu saura kan abin da magabata suka wuce suka bar mu kai, su ne sabai da 'ya'yan sabai. Taka da shugabancin su Imamu Ahmed a wannan lokacin, sai suka zabi, sai suka kira kansu, don lokacin nan Mutazilawa sun fara fitowa. Lokacin nan akidan Shi'anci ya fara bayyana, an fara kawo wasu ababen da ba san da zaman shi ba, magabata ba san da zaman shi ba. Takan da waɗanda suka fara fitowa, shi suka ce no, da nahnu Ahlus Sunna wal Jama'a, mu ne mutanen Ahlus Sunna. Menene Ahlus Sunna? Da mu yi aiki da Alkur'ani da hadisi, amma a bisa ga fahimtar sahabban Annabi Muhammad. Wannan shine Ahlus Sunna wal Jama'a. Taka wani yayi ce kaman to mu muna aiki da Qur'ani ai, mu muna aiki da hadisi ai, fair enough. Amma wurin fassarar nan, in ka fassara shi yanda kai kake so, to shi mu ce ina ka samu wannan fassaran ka? In fassaran ka bai dace da fassaran da magabata su sabon manzon Allah wanda suke nan Qur'ani ya soko, wanda suke nan Annabi ya faɗi wannan hadisi, to nan lokaci shi mu ce a'a, bari mu koma a bisa ga fahimtar magabata na ƙwarai. Taka duk wanda ya bi kan wannan formality, straight forward shi Ahli Sunna ne. Ko da yana ƙarƙashin wani ƙungiya ko ba shi nan ƙarƙashin wani ƙungiya, ko da ya zo cikin wani jama'a ko ba, a'a, Ahli Sunna wal Jama'a shine wanda suka ce da mu sayin daka mu sai kan fahimtar magabata na ƙwarai.
Wato Sabai kenan.
Alkur'ani. Sabon manzon Allah kenan.
Wato fahimtar sabai.
Fahimtar sahabbai.
Indai hadisi ne, ya sabai aya ne, ya Okay.
ya sabai suka fahimta, suka ya sabai suka fassara shi. Na'am. Da Allah malam na da
Malam, kana da karin
Ba wani karin bayani game da abin da malam ya faɗi, kawai sai dai in sake maimaita ababen da ya faɗi ko da wayansu lafuza daban. Shine da aka kashe Sayyidina Umar radiyallahu anhu, lokacin ne wayannan ra'ayi ra'ayi ya fara bayyana, ya fara fitowa. Zamanin Sayyidina Uthman an samu Khawarij, su suna gani shugaba ya kamata ya mai shugaba fito na fito, in baka son shugaba kawai ai rikici, kawai a fidda shugaba. To addinin Musulunci bai san da zaman wannan ba. Ana nan aka zo aka samu Shi'anci ya fara tasowa, cewa bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Ali ya kamata ya zama shugaba, ba Abubakar ba. Ana nan Mu'tazila suka fito, su Ata ibn Wasil, almajin Hassan al-Basri, ya bijire ma malaminsa. Aka samu su Murji'a, aka samu su Jahmiya, aka samu su Jabariya da makamantansu. To sun zo da ababen da sahabbai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba kan shi suka tafi ba, da ɗiyan sahabbai da jikoki. To mutanen da ba su yi ra'ayi da su kan wayanga ababa da suka shigo da shi ba, sai su suka saura kan tsantsan Musulunci na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka aiki a kai. To su ake kiran Ahlus Sunna wal Jama'a. Sa'annan kamar yadda malam ya faɗi, Imam Ahmad bin Hanbal shi ake kiran shi Imam Ahlus Sunna wal Jama'a. Wa in kana tafiyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya fara tafiyan. Shi yasa idza ka ce Ahlus Sunna wal Jama'a, ba ana nufin wani abu sabo ba ne, inama shine Musulunci. Bi ma'ana duk wanda ya fito wannan zamanin nan da wani ra'ayi ko wani fikira ko wani tafiya ko wani fahimtan shi, a bisa ga kuskure ne ko a bisa ga ganganci ne ko a bisa ga yadda ne, me shin nan ya shigo da wani abin da sahabbai ba su san shi ba. To wanda suka ce to mu za mu bi Musulunci kan karantarwar sahabbai, su ne Ahlus Sunna wal Jama'a.
Good. Kamin bar
Cikin maganan da malam ya kamar da malam ya kira maka Mu'tazila da su Mu'tazila da Jahmiya da sauransu. Lokacin nan ya zo kai lokacin da Mu'tazilawa sun yi ma Allah tajsim. Sun yi ma Allah tajsim, aka ce tajsim kamar sun yi ma Allah body. Sun imagine kamar Allah na da gangan jiki kamar yadda muke da gangan jiki. In aka ce Allah na kan kujeran shi, shi suka yi imagination shi kamar yadda mutum ke kan kujeran shi. To wannan kuma Ahli Sunna suka ce la, in ji Imam Ibn Abdulbarr. Ibn Abdulbarr ya ce sifatullah amruha kama ja'at. Sifofin Allah nan Ku tafiyar da ita yanda sahabbai suka fahimtar nan. Mu sai kan wannan fahimtar nan. To sai aka waɗanda suke sai kan wannan fahimtar nan, sai aka ce to waɗanda su ne Ahlus Sunna wal
So na bar ka ci gaba. Jama'a, kuna ganin lamban WhatsApp, za ku aika mana WhatsApp kan 0559030393 in kana Ghana, 0559030393 in kana Ghana. In ba ka Ghana, za ka yi +233 200 110000. Allah da lambobin kuke gani kan WhatsApp, kar a yi kira, a aiko messages kuma a rubuta. Ka yi bayani kan lokacin da kaman kusan dai da shiga karni na biyu kenan da Ahlus Sunna ya soma kenan.
No.
A ƙarƙashin.
Ahli Sunna ya soma tun lokacin da aka kashe Sayyidina Umar, kamar yadda malam ya faɗi. Kuma ainihin wanda ya faro ya zo da wannan akidan Ahli Sunna shine Annabi Muhammad, domin Ahli Sunna shi Annabi kuma ya ce alaikum bi sunnati. Mun fahimta? Amma ya kai ga lokacin da jama'a da su ce to mu ne kaza, mu ne kaza, shine lokacin da Mutazilawa suka fara yi ma Allah jism. Waɗanda kuma suka ce no, in Allah ce yana gani, dan ganin shi kaman kaza ne. Sai waɗanda su, sai Ahli Sunna sun ce no, ku bar mu saura kan fahimtar da salaf suka fahimta. Da Annabi ya ce musu Allah na gani, Allah na da idanuwa, ba su yi kwankwanto sun tambayi Annabi ya idanuwan shi ke ba. Ta haka lokacin da zaka samu cikin wannan lokacin ne wani ya zo wurin Imam Ahmed, Imam Malik. Imam Malik kuma ya yi rayuwa cikin first century. Ta haka wani ya zo wurin Imam Malik ya ce, ya Imam, Allah ya ce cikin Qur'ani, Ar-Rahmanu alal arshi istawa. Wo shine Allah mai rahma wanda ya yi istiwa. Aka ce istiwa kamar wanda ya overcome bisa kan kujeran shi, ko dai ya daidaitu akan kujeran shi cikin Hausan kenan, ya daidaitu a bisa kan kujeransa. Ok, kowa ji wanga magana, fine. Sai ce kaman ya yi daidaitu? Ya tambayi Imam, sai Imam ya kalle shi, sai ce al-istiwa ma'lum. In aka ce mutum ya daidaitu kan abu, sananne ne. Wal kaifiya majhul. Amma yaya Allah shi nashi yake ya daidaitu, ba wanda ya sani, majhul ne. Wal imanu bihi wajib. Kai imani kan wannan ayan nan dole ne, wajibi ne. Wasu'alu anhu bid'a. Ka zo kana tambayan, kana neman ka gane yaya abin yake, wannan bid'a ne. Shi ce akhriju hada zindiq, ku fita da wannan zindiki ne, ku fita da shi cikin mazauni na. Kagan kenan salafin Ahli Sunnan nan su suna son a saura kan fahimtar magabata na ƙwarai.
Salafin nan da kanshi babban kalma ne gare ni. Ina so in tambaya kan me ake nufi da salafin nan sosai. Amma ina son koma da kai baya kadan, na san ka je gaba. Batun Imam Ahmad bin Hanbal.
Na'am.
Ka yi batun zamanin shi da kuma wani ƙoƙari kadan da ya yi wurin hada kan jama'a kenan, ko kuwa form wani jama'a. Ko me kake nufi da wannan?
No, ba ya form jama'a ba ne.
Shi nake so.
Ba ya form jama'a ba ne. Innama ya saura kan karantarwa na Annabi, kan shi ya saura. An try a divert kamar no, abin ga kaza ne. Ya ce la, ba haka nan Qur'ani faɗi ba, ba haka nan sahabbai suka fahimta ba. Shi saura kai, tsayin dakan da ya saura kai, shi yasa abin ya tafi har yau, ko ya tashi ana bin kai.
Okay.
Shi ne bari baka misali.
Mutum ya ci doki, ya ba shi creditin Ahlus Sunna wal Jama'a.
Shi ne Imam Ahli Sunna wal Jama'a.
Aha, shi nake nufi.
Awwal man summiya bi Imam Ahli Sunna wal Jama'a.
Abin da yasa aka kira shi Imam Ahlus Sunna wal Jama'a wannan lokaci, lokacin Mu'tazila, za ka ce Mu'tazila su rationalites ne. Su suna ganin in abu bai bi da hankalinsu ba, ba karba. Mu'tazila kenan. Kuma Ata ibn Wasil shi ya fara wannan. Malaminsa shine Hassan al-Basri. An zo makaranta sai aka ma Hassan al-Basri tambaya. Mutumin da ya yi kabira, za ka ce kabira babban laifi cikin manya-manyan laifuffuka, menene makoman shi? She Hassan al-Basri ya ce in dai ya tuba duniya ne, Allah ya anshi tubansa, Allah ya sa shi aljanna. Amma in bai tuba ba, aka je kiyama, Allah shi ya san da zai yi da shi. To she shi almajirinsa Ata sai ya ce shi bai yarda da bayani da malaminsa ya yi ba. Amma shi yana ganin murtakibul kabira, duk wanda ya yi babban laifi duka, mukhalladun finnar, shi mutumin wuta ne, bai fita wuta.
Abada.
Abadan. To sai malamin shi ya kore shi.
Kaga da ya kore shi, shi ya ce i'tazala anna Wasil, ai Wasil shi ma ne ma ya fita makarantar malam, shi je buɗe makarantar shi. To sai aka sa musu wangayen i'tizal. To su ne daga baya Ya matimi su daga baya ne, ina ji lokacin khalifofin Abbasiya ko lokacin khalifofin Abbasiya, daular Abbasiya, su sai suka yi ƙarfi a zaurin sarakai.
Yan matimi kenan.
To lokacin su shaka zo da wani sabon biɗa da ake cewa Qur'ani an halicci Qur'ani ne, Qur'ani halitta ne, yadda ya halicci mutane to haka kuma ya halicci Qur'ani. To sai kuma akidan sahabai shine Qur'ani ba halittan Allah ba ne, siffa ne daga cikin siffofin Allah, maganan Allah ne, kuma maganan Allah kuma ba halitta ba ne. To sai aka samu sarakai da suka goyi bayan maganan malamai Mu'tazila cewa Qur'ani halittan Allah ne, duk malamin da ba zai fatawa haka ba sai mai bulala. Yasa Ahmad bin Hanbal sai ya saya sai daka kama a'a pat, Qur'ani maganan Allah ne, ba halittan Allah ba ne, har aka sa shi prison. Ya yi prison da dama, sannan daga baya ne wani sarki daga baya ya zo sai ya dawo da fahimtar Ahlus Sunna wal Jama'a na farko. To wurin aka sa mai Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a saboda ya sa ya kare akidan Qur'ani. Banda wannan kuma sai aka sa mai suna kuma As-Siddiq Thani, the second Abubakar Siddiq. Shine mai sayawa da yayi kama a'a, Qur'ani magana Allah ne, ba halitta ba ne. Sai aka ce kamar yadda Abubakar Siddiq ya saya addinin Musulunci, ya sa lokacin da Annabi ya rasu, wayan suka ce su ba su ba da zakka, wayan suka ce su sun bar Musulunci, Abubakar Siddiq ya saya, haka kuma Ahmad bin Hanbal ya saya. Sai sa wurin ne aka sa mai suna Imam Ahlus Sunna wal Jama'a. Ba wai kamar ya fara wani movement ba ne, ya buɗe wani office, ya jawo hankulan mutane, a'a, ba shi ba ne. Innama wani circumstance ne da wani condition da situation ya zo.
Wato kaman ban sani ba ko fahimta nan ga kaman ya sai kan sayin daka kan akidu da yake gani kaman fahimtar salaf ne ya sai kai sosai, bai sake ba.
So mutane na cikin salaf.
So mutane na crediting shi da shi.
Yes, for that.
So the fact is that so in wani ya tambaya wane ne wanda ya soma Ahlus Sunna wa Jama'a?
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Okay. To cikin maganan ga kuma in dai ka duba batun Musulunci da muka yi bayani, manzon Allah ya mana bayani, ka kawo mana hadisai da ke gwada kamar ga manzon Allah abin da ya ce game da Musulunci. Kuma kun yi mana bayani cewa idan an ce Ahlus Sunna wa Jama'a, ana nufi ainihin Musulunci. Kamar yanzu ma mun samu kamar wani ya ce ma waye soma Ahlus Sunna ma, wani na gani kamar ka ce question na kan bai yi ba, manzo Allah shi ya soma, ko ba haka ne? In dai haka nan ne, me yasa ku 'yan akidan Ahlus Sunna wal Jama'a ba ku isuwa da mu musulmai ne? Ba ku ce mu musulmai ne kawai. Me yasa kuke identify kanku da ko mutane ke faɗi haka?
A no, kaga kamar da muka koro da na gane Na gane abin da ka nufi.
Ka gane point, ka point.
Kuma kamar da malam ya koro, mutane na bisa ga Musulunci zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zamanin Abubakar Siddiq, zamanin Umar bin Khattab, al'umma ɗaya ne, babu wani saɓani. Ko da in kana akwai saɓani na tabi'a da makamantan wannan, amma ba irin saɓani da muke ganin su a yau. To zamanin Sayyidina Uthman shi aka samu wasu mutane suka ce su yan Khawarij ne, su suna tsine ma Uthman bin Affan radiyallahu anhu, har suka zo Madina suka kama Madina hostage. Zamanin Uthman suka kama Madina hostage, har suka yanka Sayyidina Uthman kamar yadda ake yankan rago, kuma suna cewa su musulmi ne. Har Al-Ghafiqi ya saya wurin da Annabi ke saya yake sallah kwana 9. Har Sayyidina Ali, saboda fitinan ga Sayyidina Ali ya kulle kan shi gida, bai ma zuwa masallaci sallan jami'i saboda fitinan da ya afku. Al-Ghafiqi sai da ya soki Usman wurare daban-daban guda guda tara, kuma ya ce na soki Usman wurare daban-daban guda shida saboda Allah. Irin su Sayyidina Usman ana kashe su saboda Allah. To wani ya ce shi musulmi ne. Ana nan wai su suka taso kamar a'a, tsakanin Sayyidina Ali da Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali ya fi Sayyidina Uthman daraja, saboda akwai dan Sayyidina Ali da yake da wani aqida, Muhammadu al-Hanafiya, ya tambaye baban shi: ba'da Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam man afdalin nas? Shi baban shi Sayyidina Ali ya ce Abubakar wa Umar.
Sai yaro ya ce, "Thumma anta ya abati," sa'an nan kai babana. Sai ya ce, "A ana rajulun minan nas, ni wani mutum ne cikin mutane." Sai sa da farko farko wani suna ganin kamar Sayyidina Ali ya fi Sayyidina Uthman daraja. Daga baya shi abin yasa ake zama wani abu, ana ganin Sayyidina Ali ma ba Usman ba, da Abubakar da Siddiq duk ya fi su daraja, bal ma hakkinsa ne suka ƙwace. Kaga wani ra'ayi ya fara tasowa. Sa'an nan aka samu wasu kuma suka ce kaman a'a, ai duk wanda ya babban laifi, zine ya yi ko giya ya sha ko ya tuba, Allah bai san tuban shi, wuta zai shiga. Akwai wanda suka zo da wannan.
Mai shiga wutan bai fita.
Bai fita. Akwai wanda kuma suka zo da akida cewa imani idan ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah shikenan ya kare. Sunan yan murji'a, ko me kake son ka yi daga baya ka shiga aljanna. Kaga so akwai wayannan. Akwai kamar mu'tazila da muka faɗi, akwai yan jahmiya da muka faɗi, su sun ce Allah bai da sifofi, bai da sunan naki, ku bar Allah cikin lamarin shi. To an samu wayan ga mutanen ga from first century har second century, har yanzu ana samun wayansu, kuma kowa da abin da yake kiran kan shi kan wannan. To mu da muka ce wanga ababen ga da suka kirkiro da fahimtar sun ga, don mu kebe kanmu ga barin wani ababen nan, mu mun saura kan ahlu sunna wal jama'a. Shine manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Alaikum bi sunnati," ku sai akan sunnana. Hadisin Irbad ibn Sariya da ke sunan Ibn Majah, yake sunan Darimi, yake Musnad Imam Ahmad bin Hanbal, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce za ku ga fitintinu, za ku ga rigima, za ku ga rarraba, amma idan abin ya afku ku saya akan sunnana. To sai muka ce to manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce za mu ga rigima, za mu ga rikici, za mu ga tashi hankali, za mu ga rarraba. In haka ya zo mu saya kan sunna. Sai muka ce sunna mu ahlus sunna wal jama'a.
Okay. So cikin bayani kuma na ji game da fassara hadisi ko fahimtar hadisi kan ra'ayin salaf. Na ji wani abu kamar haka nan.
Na'am.
In wani ya ce in aka ce ahlus sunna wal jama'a su ne wa'anda suke fahimtar Qur'ani ko hadisi da ra'ayin yan salaf. Wannan kuma definition ya yi ko?
Eh.
Okay. So zai yiwu mutum ya fahimci, misali karni na biyu, uku, zai yi wani ya fahimci hadisi ya fi karni na farko? Zai yi haka nan?
Ah, kuma malam ya shigo.
Eh, kaman Because ai yanzu kana gani kaman fahimtar hadisi wanda ta fi kyau shine fahimtar salaf, magana da ka faɗi kenan.
Kaman zai wani fahimta.
Sai nake ce zai yiwu a samu wani yayi rayuwa maybe karni na biyu ko uku.
Zai zo haka.
Zai yiwu haka nan.
Abin da ke zuwa cikin shine akwai wasu hadisai, ko in ce akwai hadisin da Annabi ya yi wasu maganganu, sabon manzon Allah sun fahimtan shi yanda khalaf, yan baya, su kuma suka zo suka fahimta haka nan. Amma zai yi su yanda suka fahimta da abin da Annabi ya faɗi su ba su gan ba, waɗanda suka zo baya su suka zo suka gan isa shi su kara fahimta, o yanda Annabi faɗi ga shi ke gawo.
Haka nan.
In dai wannan fahimta kake gwada, wannan yana nan haka. Amma as'at a yi wani larabci ko Annabi ya nufi magana haka, sai a samu daga baya inda da Annabi ya riga ce muna inna khairal quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Taka maluma suka ce ahlul hadis, maluman hadisi, su ne aula farko farko waɗanda suke fahimta hadisin, domin suna fahimta hadisin from the science of hadis, mustalahul hadis. Sai ya fahimta hadisi, la'alla yanda ni dan fahimta hadisi ko malam dai fahimta hadisi, saboda course da na yi daban ne, na karanta shari'a, na karanta Islamic theology ne, na gan hadisin na fahimte shi a sama sama. Amma da mu je wurin malumman hadisi, yanda dai fahimta hadisin nan ko yanda dai fassara hadisin nan wani abu daban ne. Amma asat mu zo yau sai wani na try ya ce muna kaman no, hadisin ga yanda sabai suka fahimce shi nan daban ne, ainihin hadisin ga haka yake. Yana try ya ɗauka fahimtan shi bisa kan fahimtan sabai. Wannan ahli sunna ba su karɓan wannan har abada.
Amma Sheikh, ka ce wai zai yiwu.
No, in terms of Annabi ya faɗi wani abu cikin hadisin kaman kaza ya faru, kaza ya faru, ko kaza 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 ne. To shi bari baka misali, kaman Annabi ya yi zancen cewa idan kare ya lashe a cikin kenshin danwan a cikin ku, ku wanke wannan kenshin nan su bakwai, amma na farko ku fara da kasa. Ok, sabai sun fahimtan shaka, mu ma mun fahimtan shaka, amma me yasa Annabi ya ce ta farkon ku fara da kasa? Amma yau in the technology world nan, sai aka zo aka fara duban cikin telescope, sai aka gan ababen da idan an use ma chemicals an wanke, still yana nan wurin.
Amma da aka use kasa, shi kasa ya fidda shi. To kagan ku kun fahimta hakan ga daban da yanda sahabai suka fahimtan shi. Amma in dai da mu zo kan technical meaning wannan hadisin da yanda addini ke nufi da wannan hadisin, in ke ka ce in yau Khalaf dai zo ya ce kaman shi ya fi fahimtan hadisan nan fiye da yanda wanda gabansu abin ya faru su suka fahimtan shi, wannan ba wanda dai karɓi wannan. Wannan shine akidan Ahlus Sunna.
So kamar magana nake faɗi shine, misali, zai yiwu akwai hadisi da ke batun kamar yadda kai magana predictions, ababa da zai hafku nan zuwa gaba, da maybe zamanin Manzo Allah wasu sahabai ba su gan abin nan ba, maybe zai yiwu a zo a gani daga baya. To kan wannan particular abin, misali, wanda zamanin shi aka yi, maybe bayan shekara 200 ko 300 aka yi, da wannan mutumin nan da aka yi gaban shi, kana gani kamar mutumin jiyan nan ya fahimci abin ya fi mutumin yau nan ko?
No, mutumin jiya ya fahimci abin nan.
Ya fi, ina batun saboda abin da yasa nake kawo wanga magana, saboda kun ce kaman ya kamata fahimtan hadisi ko magana kan na 'yan jiya ya fi yau. That's what, yes, magana
No, abin da muke faɗi shine a fahimci Qur'ani da hadisi, a fassara Qur'ani da hadisi yanda magabata na ƙwarai suka fahimta.
Na gane.
Amma asat magana da kake yi yanzu haka kan cewa Annabi, kaman hadisan predicting da Annabi ya predict, su sun fahimta, yes, Annabi ya faɗi, kuma suna riƙe da imani Annabi ya predict ya faru, amma bai faru a zamanin su ba.
Kaman wani abu kamar
Ba su gan shi ba, mu muka zo muka gan shi. Taka mu mun kara fahimta ne, ba wai mun fi su fahimta ba.
Ina gani kamar Sheikh na bar ka sai nan ga. Karatun ya yi daɗi sosai sosai. Jama'a, kamar yadda na yi magana tun farko, muna da manyan malumma tare da mu yau, muna karatun fahimta akida na Ahlus Sunna wa Jama'a. Kamin mu ci gaba, mun zaga mu yi tallace tallace, mu huta na minti 1, manya su sha ruwa. Idan mun dawo mu ci gaba da shiri. Ku kasance tare da mu.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
To jama'a, barkanmu da dawowa kan wanga shiri da muka yi ma suna Farkarwa, wanda za mu ringa tattaunawa kan ababa da ke mana cikas a cikin musuluncinmu da unguwanninmu duka baki ɗaya. Malumma da kuma ainihin wayanda suke taimaka mana cikin fahimtan ainihin karatun fahimtan Ahlus Sunna wa Jama'a. Yau ina da manya-manyan malumma, Sheikh Kishki Yandu, wai kyau da ya gaji ubansa ko wani abu kamar haka. Inda kai Tijani da kai shehu ne, ka san Tijaniyawa dan shehu shehu ne. Sai nan kuma ana tare da ainihin babban shehu na Golden Voice of Islam, muna batun Sheikh Idris Fofana. Wayan ga manya-manyan malumman ga yau suke taimaka mana mu fahimci ainihin Ahlus Sunna wa Jama'a. Sheikh na bayani kan fahimtan Ahlus Sunna wa Jama'a shine ka yi fassaran Qur'ani irin na salaf, ko ka fassaran hadisi irin na salaf. Tambaya da nake yin shine, bai yiwuwa wani ya zo bayan salaf ya fahimci hadisi ko aya ya fi salaf, bai yiwuwa haka nan. Zan kun ga yana da wani style su ko gani ba.
Batun addini ne. Da ce batun technology ne, wannan everybody can accept that, kamar wanda ya rayu 50 years ago ya zo yau ya rikice, bai san me ke tafiya. Amma batun addini daban ne. Menene misali? Abdullahi wanga, Abdullahi ibn Zubair ibn al-Awwam, baban shi ne Zubair ibn Awwam, sahabi Manzo sallam, a ɗaya daga cikin asharun bashirin bil janna. Umman shi ne Asma binti Abi Bakr, yayan Nana Aisha. Da ya zo yake fassara ayan ga da ke cikin Suratul Baqara, "Inna safa wal marwata min sha'airillah, faman hajja al baita aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima." Ayan abin da Allah ke nufi, idan ka doke shi shi haka kawai, lalle Safa da Marwa suna daga cikin ayoyin Allah. Duk wanda ya aikin hajji ba laifi kan shi idan ya yi Safa da Marwa. Ma'ana ayan kenan in ka bi Larabcin. To she shi da ya zo fassara ayan sai ya ce Safa da Marwa ba dole ba ne a cikin aikin hajji. Tunda dai Allah ya ce fala junaha alaihi an yatawafa bihima, babu laifi a kan shi. Me yasa in me shi Safa? She Nana Aisha ta ce ba fassara ayan nan kenan ba. Me yasa? Ta ce a jahiliya Akwai gumaka akan Safa da Marwa. Kan Safa akwai Na'ila, kan Marwa akwai Isaf. To a jahiliya idan suna tawafi Safa, tsakanin Safa da Marwa, suna shafa wannan gumaka, suna tabarruki da shi. Isa lokacin da suka zama musulmai, suka zo suna tawafi Safa da Marwa, sai suna jin cikin zuciyarsu kamar aikin da suka yi jahiliyan nan shi no suka zo suke yi. Sha Allah ya sako da aya, fala junaha alayhi an yatawafa bihima, ba laifi idan kuka yi haka, saboda ba kamar irin na jiya ba ne. Kaga da yake shi bai rayu saukan wannan ayoyin nan ba. Shi sa akwai abin da muke cewa cikin ulumul Qur'an munasabatin nuzur. Akwai lokacin da ayoyi suka sauka, in ba ka wannan lokacin nan, ba ka san circumstances da conditions da aya ya sauka, ko circumstances ko conditions da manzo sallallahu alaihi wasallam yayi wannan hadisin nan ba, in zan ka doki hadisin na on face value kan kwafsa. Sai yasa wannan na cikin aqida Ahlus Sunna wal Jama'a cewa wanda ya zo baya bai yiwuwa ya fahimci wayannan hadisai da ayoyin Qur'ani kamar yadda sahabbai suka fahimci abin, saboda da su aka yi. Wanda ya rayu 1979 revolution, bai yiwuwa mu zo daga baya mu zo mu ce mun fi shi fahimta abin da ya afko wannan lokaci.
Okay, na gane magananka. Bari in je gaba. Daga cikin bincike mu mun ga kamar cikin Ahli Sunna wa Jama'a gano wasu na kiran shi Izala, wasu kuma na ce mai Wahabiyya, wasu kuma wai Salafiya. Wayan ga suna kin ga gaskiya ne? In gaskiya ne, menene abin da yasa?
No, kaga na farko kamar Wahabiyya da zan fara wannan, Ahlus Sunna Jama'a ba mu taba kira kan Wahabiyya ba. Wannan opposition, opponent ke kiran Wahabiyya.
Wasu suna Oh, wato yan
Kuma yan against. Kuma in za su yi gaskiya, ba Wahabiyya ya kamata su kira, ya kamata su kira mu Muhammadiyya ya kamata su kira mu. Don Wahabiyya da suke cewa na nisba zuwa ga Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahab, baban shi ne Abdul Wahab. Shi zan suka ce Muhammadiyya, an ce to tun ma musulunci ne ke Muhammadiyya, sai suka ce Wahabiyya. To Wahabiyya ma ya fi Muhammadiyya, saboda Wahab suna Allah ne. Shi yasa Wahabiyya na mun karɓi haka nan, ba muka kira su kanmu ba, amma mun karɓi haka nan Wahabiyya. Amma kuma su gane akwai Wahabiyya firka kuma.
Akwai Wahabiyya firka.
Akwai Wahabiyya firka nisbatan ila Rustum ibn Abdul Wahab, shi dan Shi'a ne. Wannan Wahabiyya na akwai wani side daban, amma Wahabiyya da ake ce Wahabiya, Wahabiya, Wahabiya nan Ghana da ake ce wannan, suna cewa Muhammad ibn Abdul Wahab. Su muna gaskiya, su muna adalci, su kira Muhammadiyya, wannan yafi.
To shi Muhammad bin Abdul Wahab nan.
Na faddal Sheikh.
Shi Muhammad bin Abdul Wahab nan, wane ne shi?
Muhammad ibn Abdul Wahab bai kawo kuma ba, bai kawo sabo ba. Mujaddidi ne kamar da ake kiran shi.
Mujaddid.
Mujaddid. In aka ce mujaddid, kamar mutane an so a yani reformer, an yi rafkanuwa, an koma kamar da koma cikin gidan jiya.
Saboda mujaddid ga babban magana ne o.
Yes, mujaddid ya zo ya yi reform, ya komo da mutane, aka komo kan akidan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar mu akai.
So kuna Kuna da belief kuma akwai mujaddid?
Wannan shi na farko. Ya, akwai mujaddid.
Saboda kasan Mujaddid babban magana ne o shi.
Wane ne mujaddid?
Wasu na ganin bayan kowane shekara 100 Allah na kawo wani mujaddadi, wannan kuke nufi?
Ana.
Ba wasu na gani ba ne, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce.
Ah, magana manzo Allah.
Hadisi ne ingantacce.
Kana jin yasa shi Muhammad ibn Abdul Wahab ya zo ne ya fight kan wannan abu, aka komo da abin taka. Wannan ɓangare kenan. Ɓangaren Wahabiyyan da kamar banda West Africa nan, banda West Africa, ba inda da ka fita ka je ka ji wani ya ce Wahabiyya yana nufi da Ahli Sunna ko Izala, har abadan. Aka zo Saudiya, Qatar, Kuwait, har ko America, in aka ce Wahabiyism nan, wannan akidan nan ake nufi. Nan West Africa aka doki aka dibiya ma wadan.
Kuma wannan na West Africa nan suna gwada Muhammad bin Abdul Wahab.
Muhammad bin Abdul Wahab ne.
Shi kuma kace shi mujaddidi.
Shi ne mujaddid. Shi kuma da ya kamaci mutumin Saudiya ne.
Mutumin wani gari ne? Shi ma mutumin Saudiya.
Asalin maganan da ya kamaci su kira mu shi ma da ya faɗin nan.
Muhammadiyya.
Muhammadiyya.
Eh, na ga kaman wanda kuke so kenan.
Don sunan shi kenan Muhammad bin Abdul Wahab. A mun fi son ma Wahabiyyan nan.
Oh.
Shi ma laifadi nan don Wahab sunan Allah kenan. Taka idza kana al-Wahab.
Izala fa?
Na'am, Izala kamin ma shigo cikin, yani suna ne ma wanda ya start wannan Ahli Sunnan nan no, kuma akidan Ahli Sunnan nan no ne, suna ne ya bambanta yanda su suka kira shi Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, full name kenan. Izalatul Biɗa ma'ana a gusar da biɗa, a sayar da sunna. Haka kamar yadda muka samu labari shi Malam Ismail wani ba haka tun lokacin Abubakar Gumi aka ce Na Najeriya, aka ce soja ne Amma shi ya samo cewa abin da ake yin nan ba shi na Annabi ya yi ba.
Na Najeriya.
Shi fara komo da mutane cikin, yana wazi tsakanin sojoji, yana wazi kan akidan Alkur'ani wa sunna ala manhaji salafus salih, ala fahmi manhaji salafus salih. Shi maganganu ya fara zuwa, ana gan kaman ka samu dama ne kake waɗanga maganganu, inda ba ka cikin rigan soja, ai ba za ka yi wanga magana ba. Ana ba mu labari kan wannan shi ya resign, shi sa faran riga, ma'ana shi ya resign, shi zama civilian. Sanda ya zama civilian, ana ba mu labari shi ya je gidan Sarkin Musulmi a wannan lokaci, kamar ga abin da ya sa gaba yake son ya yi kaza kaza kaza. Da shi ya ba da sunan Izalatul Bid'a. To shi Sarkin Musulmi ce, kai, abin da ka kawo ga fine, gaskiya ne, abu mai kyau ne, amma ka ji jiki, shi ka yi hankuri. Lalle ko Annabi ma da ya zo da shi ya ji jiki, don ana bid'a ne serious, shirka ne serious, amma ka kamin Manzo Allah ya zo. Taka Manzo Allah ya ji jiki. Duk wanda dai sai kan akidan Ahli Sunna shi ya ji jiki, ya gan zagi, ya gan tuhuma, ya gan menene. Ya ga mai ka iya, ya ce eh, na iya, na yi ready. Ana ba mu labarin da ya tashi dai fita, shi sarki kira shi na komo. Amma to in dai ka gusar da bid'a, shi baka kawo replacement ka ajiye wurin ba, ba gan bai yi ba. Shi ce eh, saka a bakin Albani Zaria nake jin wannan, Allah ji kanshi, ya ce shi ya ce da ka yi shi Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, a gusar da bid'a a sayar da sunna. Taka the same akidan nan nawa ne, the same fahimtar nan nawa ne, suna nake ya bambanta.
Na me yasa in ka ji Izala wurin around ta Nigeria kenan?
Yeah.
Kamar yadda malam ya faɗi, da tafiya ya tafiya, wanda suke kan aqidan Ahlus Sunna a birane ko garuka daban-daban, sai suka nemi su haɗa kai. Misali, zan ka je Niger, akwai ƙungiyar Ahlus Sunna kamar uku Niger. Akwai Jam'iyyatul Kitab was Sunna, Ahlus Sunna Jama'a. Sannan akwai another group, Jam'iyyatu Ihya'us Sunna Niger.
Su duka Ahli Sunna ne.
Duka Ahlus Sunna, amma ya zama kamar movement. To wurin ne so tari ba mu jin daɗi, kamar kowa na buɗe ofisin shi ko ya ƙungiya, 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 ba mu yadda da wannan ba. Misali, kamar Ghana kai zan ka duba Ghana, jam'iyyar Ahlus Sunna guda ɗaya ne.
Haka nan ne.
Ka gane? Aha.
Leadership. Okay, so
Kamin ka ci gaba, kamar yadda malai ya ce ba mu yarda da wannan, ba mu yarda da wannan kan cewa Annabi bai sa muna sunanaki ba. Annabi ya ce alaikum bi sunnati. Ta kan ka zo ka ce min kamar ni Shi'a ni, Annabi ya ce mun Shi'a, shin ce maka kare kake yi, baka da hujja har ai tashin kiyama. Duk hujjan da zaka ka duka kame kame. In ka ce min kamar ni Ahmadiyya ni, Annabi ya ce mun Ahmadiyanci, baka da hujja, kame kame da kai. In ka ce min kamar ke tarikati Tijaniya ne, ke last ma ka zo, last ka zo, baka nan ciki, ba Annabi. In ka ce Mu'tazila, Ashariya da so, amma wanne ne Annabi ya faɗi?
Amma in ka ce Ahli Sunna wal Jama'a da shi Annabi
Ya wannan yana da source, yana da asali, ya fito bakin Annabi. Ka fahimta? Ta haka wanda malam ke fadiwa Izala, in ka je Saudi, in ka je Nigeria, ai akwai waɗanda ba su nan ƙarƙashin movement, ya zama kungiyanci, kamar Ahmed Bamba, Dr. Ahmed Bamba da ya rasu sakaran jiya, Ahli Sunna ne, don kan formality yake tafiya, amma ba wanda dai ya ce kamar yana tare da yani as office ƙarƙashin Izalan. Haka kamar Bin Uthman, Dr. Bin Uthman, yani Ahli Sunna ne, ba kai saka ce ba Ahli Sunna ba ne. Haka Albani Zaria har ya bar duniya, ba kai saka ce kamar ba Ahli Sunna ba ne, Ahli Sunna ne, amma ya ba shi kan suna Salafiyya. Mu ne Salafiyya, Salafiyya the same Ahli Sunna ne. Ma'ana Salafiyya salafus salih, Ahli Sunna salafus salih ne.
Bisa kuma wani wuri ana ce muku Salafiya.
Salafus salih, ana salafi.
Na ji Salafiya ana batun Ahli Sunna.
Ni no kenan. In ka ji Wahabiya, ni no kenan.
Kai nawa ne Salafiya?
Shi no ne kenan.
Kai nawa ne Wahabiya?
Na'am.
Kai nawa ne Izala?
Na'am.
Kai nawa ne Ahli Sunna wal Jama'a?
Na'am.
Duka kuma Annabi ya baka.
Sunan nan nawa ne? Ba Annabi ya bani ba.
Kaga ba.
Ka ji magana da ina zo, Sheikh, bari zo.
Tafadhal, Sheikh.
Ka ji magana da muka yi daga farko.
Ka ce ka kira min a ka ce ba hujja.
Ahlus Sunna wal Jama'a.
Wal Jama'a.
Wannan shine Annabi ya faɗi, ya ce alaikum bi sunnati. Taka duk wanda ya saura kan sunnan Manzon Allah, sha kira shi Ahlus Sunna.
So kaman ban gane ba. Ka ce Manzo Allah ya ce alaikum bi sunnati. Kan shi kake gani kaman shine hujjan ku na Ahlus Sunna wal Jama'a?
Yes.
To bai ce Ahlus Sunna wal Jama'a ba.
No, ya ce mu saura kan sunna. Ai an ce Ahlus Sunna, kaman ga sunan yan sunna, yan waɗanda suka ce sun saura kan sunna.
Amma ku kuka doko jama'a na kuka kara.
Jama'an da ma hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam.
Hadisi na kai.
Kun gama hadisi.
Eh.
Hadisi
Ya ce alaikum bil jama'a.
Hadisi biyu
Bil jama'a.
Duka.
Okay, so wurin alaikum bi jama'a kuka doko jama'a, wurin alaikum bi sunnati
Ba mun doko bane, ba chemistry bane.
Kuka gama.
Ba chemistry bane, ba mix chemicals ba.
Akwai boko, wai ba chemistry bane.
Kaga wanga ne umarni ne manzo sallallahu alaihi wasallam ya bayar, situation da condition annabi ke bada labari kamar an kai lokaci fitintunu, rigingumi, menene menene, iza ka yi afku ku saya kan sunna na, sa'an nan kuma iza ku kuma yi afku ka ku wawware.
Ku saura kan jama'a.
Ku saura kuna nan jama'a. Ka fahimce sa? Ba wai kamar an duba bane shakat pikna aka duba, a ba haka bane, ba haka kai ba.
Amma Ahlus sunna wa jama'a, wanga kalma ahlus sunna wa jama'a ba shi cikin hadisi guda, ina cikin hadisi biyu.
Ba mai mu ce ba shi cikin hadisi guda ko ba shi cikin hadisi biyu. Da idea da nake so, ba idean kamar
Aikin ya important ya fi sunan.
Kamu, yes, kamu doki.
Aikin ya important Aikin ya important ya fi sunan.
ya fi sunan, saboda idan ka duba history Saboda history ya important ya fi sunan.
Magana ne, aikin
Aiki ake neman ka.
Isa ba batun suna bane, Aikin.
Ba batun suna.
Shi na faɗi maka da zun nan, wherever you are cikin duniya duka is formality.
That's it.
Kaga
When you go by the formality, shikenan kai Ahlus
Kamar Nigeria haka, kamar Albania haka, kamar yadda malam ya faɗi, you don't have to ba wai shalale ka join group ko association sannan ka yi Ahlus sunna, ka zama dan sunna ba, a Saboda mun samu malamai da dama yanzu haka da menene menene
No.
Ba su cikin
duka ba wai group ba, kuma suna mu'amala da yan group yanda ya kamata. Albani kan ya rasu yana mu'amala da yan Izala fine yanda ya kamata. Dr. Ahmad Bamba yana mu'amala da yan Izala yanda ya kamata. Amma shi mai shi yana ganin kamar a'a, mu zama group association, akwai leader, akwai general secretary, akwai menene. I'm not interested in that.
Okay, so yanzu mun gane irin fahimtar da kuka bamu na Ahlus sunna wa jama'a. Akwai wani abu da ke da matukar muhimmanci cikin akidan Ahlus sunna wa jama'a kuma bayan maganan da muka faɗi ba, kamar akwai wani principles kamar Tauhidi.
Tauhidi.
Tauhidi shi ke da matukar muhimmanci.
Tauhid.
Tauhid, a kadaita Allah shi kadai.
Shi Kadai, wahdahu la sharika lahu.
Ba gama shi da kowa.
Tauhidi na ga ya kawo ni zuwa ga question na shirka, because kaga na yi batun shirka. Tauhidin nan me yasa kuke which means ko da yake kowane musulmi na batun tauhidi da shirka, amma wurin akidan Ahlus sunna wa jama'a ina ga kusan abin da kuke maganan shi sosai sosai kenan. Menene dalili?
Domin kanshi Allah ya fara. Ainihin abin da ya sa Allah ya sauko da annabawa kenan. Ainihin abin da ya sa Allah a kadaita shi kadai da bauta. Taka lokacin da aka fara wasu ababai da dama, shi na ana gan kamar ahli sunna na gan bar mu pick point. In dai mutum ya san akida, ya kadaita Allah kadai, ba zai caca ba. Duk abin da kake gani nan duka minus zero ne. Akidan kadai shine one, tauhidin nan, kadaita wa Allah nan shine one. Sauran nan duka zero ne. In one nan ya fita wurin, duk abin da ka sa na zero nan duka, 0 0 0 thousand plus 0 0 0 500 is equal to me? Zero. Ka ji magana na? Zero plus zero is equal to zero. Thousand zero plus thousand zero is equal to zero. To shine sauran duk ababen da muke yin duka cikin addini, in dai har ba tauhidi. Isa tauhidin shine mutum, shine one, shine one.
Ba ka gani kamar wasu na cewa da aka soma zuwa kasan Larabawa daga Ghana, West Africa, in aka je kasan Larabawa course na ke ba ku kenan, course tauhid tauhid, shi yasa kuka zo kuna muna batun tauhid tauhid.
A ina.
Ba inda an ba ku course science science, doctor doctor, da Allah ba batun tauhid da ku yi.
Ah no, har wa yau akwai waɗanda suka je suka yi
Saboda da nan ka duba tauhidi, in ka duba kowa da ya je shari'a yake yi da nan, maybe kana sure bai influence ba.
Ah no, ba influence cikin.
Ina gwada kana gan bai detect pace, bai gwada muku abin da za ku yi ba.
Bari baka example waɗanda ba su je Saudiya ba, amma kan tauhidin suke sai kai. A Fajira bai je ya yi karatu Saudiya ba.
Haka ne.
Amma akidan ahli sunna shine gaba gaba. Shi ya fara wannan dawa kamin masu ajumar su zo da su wane ne, ko ba ka nan ba? Abubakar Mahmudu Gumi tauhidin ya kira. Don Hodiyo tauhidin ya kira, amma bai yi karatu Saudiya ba. So ba wani influence wuri.
So good. Ko dai Sheikh da ka kara wani abu?
Niger ne ya karatu.
Niger.
Kaga kamar yadda Sheikh ya faɗi, tauhid Ayan ga da mu duka muka haddace a cikin Suratul Zariyat: "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin." Kaga Allah ya summarize mana me yasa ya halicci duniya gaba ke da. Imam Ibn Abbas ya ce ai illa liya'budun, ai illa liyuwahhidun, su zo su kadaita ni Allah ne kadai. Sai sa aqida Ahlus Sunna wal Jama'a on the premise, aqidan Musulunci ma, aqidan Musulunci shine a bautata wa Allah shi kadai. Shi yasa Allah ya turo manzannai: "Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allah wajtanibu at-taghut." Allah ya aiko manzannai su zo su karantar da mutane cewa ku bautata wa Allah shi kadai. Shi yasa annabawa suka zo, aka musu duka, aka kashe wayansu, aka kore mutane daga gidajensu. Shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wazinsa shekara 13 a Makka, aka buga, aka kore, aka yanka wayansu sahabbai. Shine tauhidi. Sai sa mu da muka saura kan karantar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tsantsa, muka ce kowa ya bar wani surkulle, wani menene, wani tarkace, wani hawa sama da faɗi, wani kasa menene, kowa ya zo a bautata wa Allah shi kadai. In za a nemi taimako, a nemi taimako wurin Allah shi kadai. In za a nemi agaji, a nemi agaji wurin Allah shi kadai. In kowane buƙata ake nema, a bukace shi wurin Allah shi kadai, tunda dai shi ya halce mu, shi ke rayarwa, shi ke kashewa, shi ke komai da komai, wahdahu la sharika lahu. Wannan shine premise ko foundation, gimshikin Musulunci. Ba ma batun aqida Ahlus Sunna wal Jama'a ba, musulmi duka wannan shi ya kamata ya zama gimshikin ka.
Good. Jama'a, kada ku manta, kamar yadda muka yi muku magana tun farko, za ku ku aiko muna WhatsApp kan 05590300393 inda kana Ghana kenan. In kana wajen Ghana, za ka soma da +233 200 11 0000. Ka kai ma za ka tofa albarkacin bakin ka. Sheikh, idan an ce shirka ko shirka?
Na zuwa.
No.
Kamin ya shirka.
Okay, kamin je shirka.
kan Shirkan nan.
No.
Batun zancen wahdaniya, a kadaita Allah da shi kadai da bautar nan. Inda muka samu matsala kenan, kamar West Africa, ko ce Africa, ko ce duniya duka.
Na zo wurin matsalolin nan.
Okay.
Saboda right of rebuttal, kaga a ka'idan maganan irin aikin mu ga inda da kai maganan wani da bai da wannan understanding ka, ya kamata yana nan ga saboda ya samu dama shi ma ya tofa albarkaci.
Sai dai bari in saura kan wannan. Don ka ce me yasa tauhidi tauhidi ya zama muna important mu yan ahli sunna.
Na ga Kaman
To tauhidi ba ahli sunna kadai ba.
Musulunci.
Shi ma laifin ya kamace ya zama important ma kowane musulmi, despite kan kowane akida kake. Tauhidin nan ya zama maka very important, domin in tauhidi ya kushe a cikin zukatan mutane, to duk ababen da ya saura duka ban saba ko da zo abin da nake baka explanation shi, 0 1000 0 plus 1000 0 is equal to me 0, amma 1000 0 plus 1 is equal to me 1.
sauran duka ya
To wannan tauhidin na shine 1, shi kadai zai sa komin da da ka yi duka ka karɓi. Da in dai ba tauhidi, sallan ka ba karɓa. In ba tauhidi, zakkan ka ba karɓa. Kuma dukan sun ga gimshikin musulunci ne. Amma dai baka da kadaitawa da Allah shi kadai, dukkan sauran sallah da zakka da hajji duka baki da sadakokinka, komai zikirinka duka ba bai da relevant a wurin Allah, bai da muhimmanci. Ta haka ka gan kaman ba ahli sunna ba, musulmi ya kamaci ya akidantu inda kan shi annabawa suka zo suka aka sha duka. Annabi Nuhu 1000 years yana kira, ba 50 years, 950 years yana kira kan a zo a kadaita Allah shi kadai. Annabi Musa, Annabi Ibrahima, Annabi Isa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai a ce waɗannan da sun yi wanga ƙoƙarin ga sun kare sun wuce, sai a waye gari mun da damu zo baya sai mu doki wannan abin nan kaman auduga.
Yana wasa da shi.
Allah kiyaye.
In aka ce shirka, Sheikh, me ake nufi da shi?
Kishiya.
Kishiya.
Ma'anan shirka kenan, kishiya. Kaga yanzu haka in ka je gida ka ce ma uwar gida za ka kara ɗaya, ka san Ba zaman lafiya.
Haka ne. ba zaman lafiya.
To Allah ya ce shi bai son a hada shi da wani a cikin ibada, shi kaɗai yake so. Me yasa? Shi ya halce mu, shi ke ciyar da mu, shi ke tufatar da mu, shi ke azuta mu, shi ke rayarwa, shi ke komai da komai.
Sai aka waye gari muka ce kamar a'a, ya kamata mu kawo wani kuma ya zo enjoy abin da Allah shi kaɗai yake enjoy. To wannan shine Allah bai so. Hada Allah da wani a cikin bauta, hada Allah da wani a cikin kulawa, hada Allah da wani a cikin lissafi, hada Allah da wani a cikin tafiya, wannan shi ake kiran shirka a taƙaice. Bi ma'ana, ko me za ka yi da ya zama hakkin Allah, kaka hada Allah da wani ciki. Definition shine ko me za ka yi zama hakkin Allah, kaka hada Allah da wani ciki. In dai hakkin mutum ne, wannan daban. Kuma banda wannan akwai, bari wani magana na gan, akwai su ababa da mutum ke da iko kansa da Allah ya bashi iko. Ali misali, zuwa ka nace ka bani $1000, kai ka bani, ba wai ba kai ka bani, ban ce ba dai, ban ce ba dai, amma kai ka bani. Me yasa? Ka mallaki, kana da ikon shi. Abin da nake nufi shine ana zuwa a nemi taimako wurin mutum kan abin da mutum ke da iko a kansa kuma yake mallakansa. Ba zuwa a nemi taimako wurin mutum kan abin da mutum bai da ikonsa, bai da mallakansa. Sisa duk abin da ya zama da cewa ikon Allah ne, mallakan Allah ne, bai gutsura ko ya ɓare ko ya ɓalle ya ba wani mutum ba, to Allah kada yake nemo wannan daga wurinsa. Duk sanda ka haɗa Allah da wani a cikin wannan abu da ya zama shi na shi Allah shi kaɗai, shi ake ce ma shirka.
Okay. To, za ka okay.
Shirka muka zo ya fassara shi in general, yani kan istilah ko shari'an musulunci. Shirka, kamar da maluman luga suka ce, abin da mutum biyu da su sharraka a cikin abin gangan da aka muna, an kawo muna ruwa, kowa da nashi guda guda ko, amma da an kawo guda ne aka zo aka ajiye, ma'ana ni da shi kenan da mu raba. Ina da hakki kai, shi mai na da hakki kai. To wannan shi ake kiran sharika, kamar da aka ce company, partnership, sharika a larabci cikin kalmar shirkan nan kenan, sharika, partnership, company kaza da mu sadda robobi, ni da Dikeni muka zo, na kawo 50 million, ya kawo 50 million, mun zama partnership lugatan. Abin da ake in aka zo kan istilahan shari'ar musulunci, abin da ya zama partnership nan, in aka zo kan fahimtar musulunci, don abin da ya zama partnership, Allah bai da partnership da kowa, shi kadai ne, wahdahu la sharika lahu. Uluhiyya, sifofin Allah ba dokan a ba kowa.
Me kuke nufi da wannan in kuka ce kaman kar a hada Allah da wani? Me kuke nufi? Ban gane ba. Me kuke nufi da wannan?
Allah ce la ilaha illallah ko?
Kaman kan je masallaci in je church, me kuke nufi da wannan?
No, ba wannan ke nufi ba.
Aha, me kuke nufi?
Kar ka shiga cikin masallaci shi ka kira Allah, ka kira wani daban kuma bayan Allah kuma cikin gidan Allah.
Ban gane ba, kaman kana cikin masallaci.
Allah ce wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'allahi ahada. Mu masallatai na Allah ne, gidan shi ne. To kaka shigo cikin gidan nan ka yabi ni Allah tare da wani, ka hada da ka yi partnership da wani cikin Allah. Shine misali gidanka, shi malam ya fadda nan, matanka ita ke mallaka cikin gidanka. Shi ka shigo cikin gida, shi ka zo gaske matanka na yaban former boyinta cikin gidanka, ya ma daɗi?
Na cikin masallaci me
No, bari zo kan gidan nan tukuna.
A, ba zai maka daɗi ba.
Ba zai maka daɗi ba. To gidan Allah shi ne masallaci.
To me kake nufi? Me kake nufi? Ban gane.
Mutum ya Mutum ya shigo cikin
cikin masallaci. ya ce ashhadu anna Muhammadar Rasulullah.
Ya kare.
Ya yi shirka.
Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wannan shari'an musulunci biyu Allah ya gama. Ashhadu an la ilaha illallah kawai ka zama musulmi, ba ka taba zama musulmi shi ka kara ashhadu.
Farko ka ce kuma bayan Allah, ka karanta aya.
No, baka ji ba.
Na'am.
Shari'an musulunci ya zo da shi ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah.
Sai ka karanta aya.
Wannan abu guda kenan. Amma lokacin da zaka kara wani daban, wa ashhadu anna Aliya waliyillah, ka zama mushriki.
Daya bayan ɗaya.
Completely.
Daya bayan ɗaya, na gane.
Na'am.
Na ce ba ka karanta aya. Ayan ka ce kara kira sunan wani koma bayan Allah.
Yes.
Ko ba ayan kenan ba?
Kaman ba kaman a kira sunan wa annal masajida lillahi fala tad'u, ai kaka zo kai bauta don abin da ya danganta na Allah ne, kai partnership da wani tare da Allah.
Fala tad'u wurin nan kana nufi bauta kenan wurin?
Yes, bauta ne. Me ake yin cikin masallaci? Bauta ke yi.
Amma ba a zo a kira sunan wani nan, muna mu zo cikin masallaci mu kira sunan President Nana Akufo-Addo ai. Wannan bai gwada mun hada shi da Allah ba. No, abin da malam ya faɗi dazu shine bauta. Duk abin da ya zama na mallakan Allah ne, hakkin Allah ne. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. To bautan nan ne, kada ka zo ka hada Allah da wani a cikin bauta. Kana da imani cewa in Allah ma bai baka da ba, wani daban yayi baka da.
Ina gani ya kamata ka yi min bayani me kake nufi da bauta, ibada. Me kake nufi da bauta? Because abin da yasa nake faɗi haka nan, ina gani kamar in dai kace kira suna ne, ka kira sunan, muna zuwa masallaci mu kira sunan mutane kamar yadda kai bayani, ko kowa ne muna mu kira sunan shi, amma wannan ba shirka ba ne ko?
Wannan ba shirka ba. Kira da yayi Hausa ne.
Eh, ba shirka ba.
Kiran Allah.
Kiran Allah daban da kiran mutum.
Yeah,
kamar da na kamar da na faɗi ba.
Ina Kamar da malam ya faɗi dazu, ya yi magana, bayani daidai. Bayani ya riga kare. Ma'ana, ina kira Allah ya bani arziki, ina kira Allah ya bani lafiya, ina kira Allah ya bani, wannan shine bauta.
Good. So yanzu in ka shiga masallaci, she cikin masallaci na ce na kira wani, na nemi taimako daga wurin wani kuma bayan Allah cikin masallaci.
Kai shirka.
Ko cikin magana ne na ce wani
No, no, no.
Sheikh, amma ya depend kan me kake nema.
Ina zuwa.
So Depend.
ka understand? Kamar da na faɗi, duk abin da ya zama hakkin Allah, ba hada wani da Allah cikin.
Allah da mallakan Allah.
So which means in ka ce hakkin Allah, kana nufi kaman bauta, kaman bauta, kaman halitta.
Ibada, definitely.
Yanzu wa aka ce me yasa Allah ya halicce mu?
kaman Mu zo mu yi mai bauta.
Ayan Mu zo mu yi mai bauta.
Eh. So za ka yi ka kira sunan wani, in ba bauta kake mai kamar ina ma mai shi sallah ba, za ka yi za ka kira sunan shi.
Me kake nufi da kiran sunan me shi?
Saboda shi ne ai shi ke kira
No, shi kiran ayan da ya fassara nan wanga, wa annal masajida lillahi fala tad'u kiran da ake nufi nan roko, neman wani abu.
Ah, no, no. Tad'u ma'a lillahi.
Shi yasa a magana
Roko addu'a ibada.
So mu ajiye magana roko ko roko kace.
Yeah. Kuma roko ibada ne. Kamar da addini
Na gane. So in ka kira sunan wani cikin masallaci, in ba kana rokan shi ba, ba problem ba ne.
A'a, ya depend kan me kake kiran sa kai.
Me yasa kake kiran shi?
Yanzu mun samu guda ko biyu, kuna nufi roko ko roko da wani abu?
Kwanta da hankalinka. Akwai, bari ba da general wani abu. Kamar yadda na faɗi, duk abin da ya zama ne cewa hakkin Allah ne, na Allah shi kaɗai ne. Ka fahimci? Kuma ya zama ne cewa wannan abin nan Allah kaɗai ake yi ma, wani bai partner Allah cikin wannan. Yasa alal misali, zan zo masallaci, to malam wani ana neman taimakon cement ba guda biyar, ya yi bayar. Ka fahimci?
Wannan ba wannan Wannan ba bauta ba ne, wannan ba
Wannan ba batun wannan muke nufi ba. Wannan ba bauta ba ne. Duk abin da ya zama cewa hakkin Allah ne, Allah shi ke ba da haihuwa, ba wanda ke ba da haihuwa.
mallakan Allah ne.
So shi ne ce yanzu abin aikin Allah da yake nufi, misali Allah ke ba da haihuwa.
Na'am.
Na zo cikin masallaci na ce Malam Yusuf ba ni haihuwa, na yi shirka.
Ka yi shirka.
Good.
Shirka straightforward.
Ko ba haka nan ba ne?
Yes.
Na ce na zo cikin masallaci na kira sunan wani kuma bayan Allah, na nemi haifuwa, na nemi hadari, na nemi wayan gaba da Allah kawai ke yi.
Kai shirka straightforward.
Na'am.
Yes.
In dai ba wayannan nan nemi ba fa?
Shi kamar yadda na faɗi, na baka general principle.
Ka gane magana na?
Na baka general principle.
In ba wannan ba, ina zuwa, In ba wannan ba, kamar me kuma?
In ba wannan In ba wannan nan ne.
In ba wannan ba, shine secondly, shine abin da zaka neme, shine kamar yadda Malam ya faɗi. Oh, Malam Yusuf, don Allah ka ba mu 1000 bag of cement.
Wannan ba problem ba ne.
Eh, ka nemi wannan wuri shi yana da mallaka.
Eh, amma Cikin masallaci ba haram ba.
Wannan ba haramu ba ne. Amma abin da muke nufi, na zo na sai cikin masallaci, to Shehu Gungungun, ina rokan ka ya Shehu Gungungun, don Allah ka bari ka ban kira sunan wani shehu ba. Yace Shehu Gungungun. Kuma Shehu Gungungun aka ce.
Na san shi.
Aha, a baka san Shehu Gungungun. Annan Shehu Gungungun da ni istila da ni na kawo wannan suna.
Kaga akwai types of shirka.
Shehu, ka yi magana, ka ce ka gwada irin ababa da ake nufi.
Akwai types of shirka.
Ga messages da Yes.
Akwai types of shirka. Muka duba types of shirka, ya mana bayani, ya bayyana muna da komai yadda ya kamata.
Kamin mu je kan types of shirka, na samu messages kadan danga. Wanga Rauf ne daga Ko Mele Mele. Please ask them why they like to abuse other sects in public. Wanga kuma Faruku daga Zaria. Please, why they don't just call themselves Muslims instead of Ahlus Sunnah wal Jama'a?
Mun tun wannan magana ai.
Eh, muna gani, amma na wangan nan, na Raufu Kumle ne, na kawo shi baya.
Okay.
Bari mu je kan bid'a.
No, bari mu yi shirka, types of shirka, sannan mu je bid'a.
Okay, types of shirka.
Ina kan question Rauf.
Rauf ne za ka yi kaza nan, za ka yi kaza nan kaje. Rauf ya yi batun ko mu sha shi jumla mu tare da mu ansa wanga shi mu je.
Why do we
Wai Wai please ask them why they like to abuse other sects in public.
Other Sects in public.
We don't abuse anybody.
They do. Da ya zo nan ganga da yake batun Ahlus Sunna wa Jama'a, ya kira Tijaniya, ya kira shi, ya faɗi wannan duka.
Kiran sunan su da aka
Ai,
Ah, no, ba na abusing su ba ne.
Eh, ina gwada kaman nan ganga yana discuss Ahlus Sunna wa Jama'a.
Eh,
amma bai saura cikin Ahlus Sunna.
Bari in gaya maka, ko da dan Tijaniya da aka kawo nan bai taba discuss Tijaniya, bai kira sunan Ahli Sunna ba.
Okay.
Ka understand? Kuma nan ga kira wanda muka kira nan, we are not abusing them.
Okay, so address question.
Okay.
Wai shi haka yake gani, question shi kenan daga
Eh, shi nake faɗi wannan, Rauf from Kokomlemle, ba taba abuse wani sect in public ba.
Kana ji a ba su zagi kowa.
Shi dai Abinda in sect nan ya kawo zai taba mutuncin addinin Musulunci, Dole a zo a defend.
shi ku defend. Kuna kare addini.
Yasa defending nan shi mai shi ya feel kaman an abusing shi ne. Kaman misali, akwai masu zagin sabon manzon Allah. Okay, ban kira sunan shi ba ko, amma masu zagin sabon manzon Allah, shi ni na gan kaman no, me yasa da ka zagi role models na Musulunci, waɗanda suka yi sayin daka har Musulunci ya kai gare mu? To shi na zo na abuse, ina defending shi, shi kana feel kaman defending nan ke defending nan kai na zage ka. A ban zage ka ba. Ban abusing ka ba.
So Rauf, defense suke.
Amma sometimes kuma, let's be very realistic. Sometimes words nan, kalmomin nan suna da zafi. Wani haka ne, mu gaya ma juna gaskiya. Wani lokaci muna mu rikice, mu gigice kan mimbar, mu bubbuga wayansu kalmomi. Wannan gaskiya
Kan mimbarin nan ina da question. In kuka hau kan mimbarin, Beshi na wurin ne.
ba mu ganin komi. Ba mu ganin komi. Ka Ka san player ya sa jersey, ya hau kan park.
Ka san beshi.
Akwai wani player ko Joe Hendricks lokacin Kotoko, wai kafin ya hau kan park yana matsi, shi yasa ka kaduro yasa bai sai wuri guda, striker ya bi ka te har a kare match.
So so Platform nan in kuka hau akwai wani
No, ka san akwai wani ka'ida.
Akwai asali. Akwai asali. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suka ce in ya hau kan mimbari, Ishtadda gadabu wa marrat ainuhu.
Eh, yana sakewa.
Yace Annabi sai kan mimbari, Serious issue.
Serious issue. Business.
Amma mu muka mai da mimbari kaman ba komai bane. Yasa mu muna son ahli sunnan nan a sai kan yanda Annabi ke.
Eh, so in
Wa Annabi ya sai kan mimbari yana serious.
In kuna faɗi, in kamar misali misali In kana kan mimbarin, magana kake faɗi duka kai serious, kai maganan nan serious issue.
har idanun su yayi jazar. Yes, serious issue na ana.
So malam ya gaya maka wai defense ne, in kana da wani abu da
No, kaga, yes, in as much as defense ne, sometimes Sometimes it's natural, human, akwai human nature cikin ya yi shigo an ya sake wani kalima an ya which is not right.
wasu kuma na ya su wuce go.
Wannan haka nan ne, wannan yasa haka ne. We don't defend wanda zai fito ya zo yana zage-zage. No, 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 we don't defend that. We don't defend that at all.
Ni dai ina da wani akida na ni wannan ko ya kai da ni ina sai kai shi dai mutane su yankuri. Wallahi shi dai ka yankuri, ka yankuri saboda Allah. Shi ne wanda ya zamana kaman sahabi misali ko matan manzon Allah, shi kai baka ji kunya ka ci mata mutunci ba.
Kan baka jin kunya kai maka ci ma mishi mutum.
Sam.
That's okay.
Wannan na riga na
Na wanga kuma
Kowane word ya fito baki na gaskiya na ga ma kowane word.
Na wanga kuma ya suna
Shi dai ka yankuri, Allah baka hankuri.
Oh, na daga Zariyar nan ai muyi magana kai ko kana so ka kara, wai please, why don't they just call themselves Okay.
Kai yayi kamar mun ba da antecedents, me ya afku, me ya afku har aka kai wurin da ya zama cewa ya zama sunan Ahlus
Maybe bai zo ya yi
Wani ya tambaya wai how many sects of Sunnis do we have?
Sunna.
He wants to say something. Lantana daga Kumashi.
It's one sect.
Okay.
It's one sect. Lantana daga Kumasi, Ahli Sunna is Ahli Sunna wal Jama'a.
Wani ya ce, please bring Sheikh Fofana and Tijaniya on your program. I follow him a lot on Gaskiya. Kana da program kan Gaskiya eh, ko?
Yeah.
Yeah, okay. And talk about wai kullum kana batun su daga Libya, wanga daga Libya ne, Karim. So bari mu je kan magana Types of shirka.
Types of shirk.
Yeah.
Akwai types, two types of shirk. Akwai shirkul akbar, akwai shirkul asgar. Akwai babban shirka, akwai ƙaramin shirka. To shi babban shirka shi ne ka hada Allah da wani cikin ibada direct. Al misali, akwai shirku ta'a, shirka na biyayya. Shine me wani ya tsara maka wani tsari da ya zama kishiyan tsarin Allah, she ka bar tsarin Allah ka kama tsarin mai shi. Kaga wanga shirka ne. Akwai shirka wanga shirkul mahabba, shirka na soyayya. Ka zo kana son wani, soyayyen shi nan ma ya sa ka cikin wani gigi cewa har kaman kafi son mai shi mafiya ga Allah. Kuma Allah ya bada wannan a cikin labari cikin Qur'ani: wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andada yuhibbunahum ka hubbillah. An samu wanda za su zo suna son mutane ko suna son gumaka ko suna son wani abu Kamar yadda ake son Allah, wannan shirka ne. Akwai shirkul qasd wal irada. Shine me? Shirka ne da kana yin wani abu amma wani nau'i na ibada kuma ka sarrafa shi ka ba mutum. Don muna ganin video sun su ma wasu sujada,
kai ma aljanni yanka,
wasu su ma wasu sujada, wasu su ma aljannan yanka, wani menene menene, wani duka shirkin menene? Shirkul iradat wal qasd.
Qasd.
Sai sa a taƙaice wannan shine me? Shine shirkul akbar.
Akbar.
Shirkul asgar shine sannan shirkul da'wa, kamar yadda malai ya faɗi, wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Mun ga videos da yawa, mutane na sai kusa da kaburrukan malamai suna cewa, "Shehu, na zo ka taimake mu, ka agaza muna, gariya muna ƙarfi." Wannan shirku da'awa ne, yana fidda mutum cikin musulunci, saboda ka zo kana neman wani abu wurin wanda shi wurin da yake nan yana neman taimako ne. Ka zo ma kana zagin shi kake, don yana neman a taimaka mai da wurin da yake. Wanga shine shirkul akbar. Shirkul asgar shine riya, sumo shirka. Kuma wannan shirka da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce yafi na farkon nan dangerous.
Ya ba da wani serious.
Ya ba da wani inna akhwafu ma akhafu ala ummati shirkul asghar.
sani kamar
Sahabai suka ce, annabi ya ce wanda abin da na fi tsoro masahabai, na fi tsoro ma umma na shine ƙaramin shirka. Sahabai suka ce, wa ma shirkul asghar, menene shirka karama? Ya ce arriya'u, shine yi don a gani. Ka zo ka yi sallallahu alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim saboda a ce kana da murya mai daɗi, ka yi saboda mutane. Sai sa taƙaice jumlatan shirka kenan da types da yake da shi. Na san Sheikh ya kara wani bayani akan wannan kafin.
Okay, bari in je kan ibada because kai batun
Bid'a ko ibada?
Eh, na so yi batun ibada ne kan bari batun bid'a.
Na.
Saboda ka sani ai kaman ku sha'anin bid'a ku nan kaman yayi yawa o.
Point number two Tauhid 1, bid'a 2.
Eh, because bid'a dai because cin magana ma kana gaji wanga bid'a ne, to ga kuma bid'a ne, wanga kuma bid'a ne, sai su bid'an ku nan kaman yana da yawa o. Eh, me bid'a?
Kamin koma kan bid'a, shirka na yi very very important.
Kaman opposite, kaman the same thing.
Shirka na yi very very important.
Sheikh Famara, kaman the same thing. In kai batun biɗa ai ka san kai shirka no.
Shirka.
Isa bar mu batun biɗan nan. Ai biɗa ai ka san ko dai.
Biɗa in general, biɗa a larabci ko wani fassara biɗa, in ka kirawo malamin sect kaza, in dai fassara biɗa ya fassara shi.
Ku ya kuke fassara shi?
yanda shi yake. In ka kira, amma mu muna so mu fassara biɗan nan, biɗan abinda annabi yake nufi cikin biɗa shine ba ruwanmu da biɗan da ku mutane suke fassara nan, no, biɗan cikin addini shine ake nufi.
Ba ku batun ba play ba.
No, wannan ba biɗa ba, wannan jahilci ne.
wannan duka
Wanda kaga ya zo yana ce in an ce biɗa, wallahi.
Wannan ba Wannan ba fahimtan ku kenan.
Ah, no, ba fahimtan mu ba.
Jahilci is abusive.
No.
No.
No, let me use the word. No, excuse me.
Kana ji, kana ji, kana ji, Sheikh.
Ina zuwa.
Ba ji Ji, na ji, Sheikh.
Ba fahimtar mu bane.
Kana abin da nake son kai. Na gane, na gane, na gane, na gane, amma ina son ka gane.
Fahimtar sabai ne.
Ba damuwa, wani kuma na da fahimta, wani fahimta daban. Ka gane ko? Amma ina gani kaman in ka ce samu haƙuri, samu haƙuri.
No.
In ka ce jahilci ne ko kai
Ba jahilci na zagi ba. Ah, no.
Akwai jahilci na yabo.
Ka fahimta jahilci na wani abu.
Amma ya hankuri, ina so kana ji Kana ji, Sheikh?
Na yanzu kai ka ce mini. Ina zuwa.
Eh, kana ji, na ji.
Na fahimta magana
Sheikh, eh, amma da ina son ka gane, ka gane.
Kamar a withdraw No, ba withdraw wannan word.
Eh, da wani because ka fi son ka sai bayan jahilci.
Yeah, ba kaman na faɗi jahilci kan zagi ba. No.
Jahilci na yabo.
No, ba jahilci na yabo ba. Duk abin da kamar misali yanzu ga kamar mamu yana sai ko yanda da yi ya fita nan, a fita nan, a shiga nan, a fita nan, shi yake sai ni jahili ne akan wannan abu.
Ba wannan kake faɗi ba.
Ba wannan nake nufi.
A eh, kace shi wannan fahimtar nan jahilci ne.
Kan da sani. Eh, kaman jahilci ya jahilci.
Amma naka nan kaga su fahimtar bai dace da naka ba, kai ce jahilci bane.
Na Ko shi kuma ya ce ma ni kuma na jahilci wani Hausan ne bai gane ba.
Kamar gane ba. Shi ne kace in kana kaman Eh, ka san ni
ne.
Ai ka san ni baba na can bane.
Yeah.
Aha, so Ka gane point.
No, na fahimci. Na fahimci Point.
A ya gane, ya gane sosai, ya gane sosai.
Amma da issue
Ka ana zuwa, ya gane sosai, ya kuma ya sani sosai.
Ya ba na for abusing bane.
Wanda yake faɗi shine
Kaman ba ya jahilci fahimtan nan, shi ya jahilci fahimtan.
Ba damu.
Fahimtan biɗa.
Na baka ji da shi.
Yasa ya ce kaman katu biɗa ne.
Na baka na baka Na baka.
Play biɗa ne.
Na baka.
Wannan ana kiran shi mukhtari'atul umur, wasu ababai ne da suka zo bayan manzo Allah.
No problem. Je
Amma in aka ce biɗa, fahimtar mu shine mukhtari'atul umur, kaman ababan da aka kikkiro za a ce biɗa ne. Yani ibtada'tu hadha al-amr, ni na faro da wanga abu, lugatan inda yi magana.
No.
Amma al biɗa fil Islam, na san shine question ka.
That's it.
Duk inda za mu yi magana duka muna magana albid'a fil Islam, albid'a fi shari'a, a cikin shari'ar musulunci. Huwa al-ihdath, ko albid'a hiya al-ihdath, abin da aka kikkiro aka danganta shi da addini, ma laisa minhu, wanda ba shi nan cikin.
Abin da waye kirkiro?
Duk kowane mutum, mutum ne, aljanni ne, wane ne ya kikkiro.
Ko da ya yi karatu, ya yi karatu, ya kai
ko ina ya kai da karatu, ko da shi da mala'ika Jibril suka yi karatu, ko shi da mala'ika Jibril suka yi karatu, in ya kikkiro wani abu ma laisa minhu, wanda ba shi nan a cikin shari'an da Annabi ya zo da shi, to wannan bid'a ne. Yasa ka duba tun ranar da aka sauko da al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati, ka ji annan Qur'ani ya ce wa raditu lakum al-islam dina, wo yau na cika muku addinin ku. I fulfill, yau na yi turanci, I fulfill your religion for you.
Na'am.
To menene religion? Shine Islam da muke yi. To shi ma inji Ibn Abbas ko da cikin sahabbai suka ce ma lam yakun dinan.
Imam Malik.
Imam Malik ya ce ma lam yakun dinan qabla nuzuli hadhihi al-aya falan yakuna dinan ba'da nuzuli hadhihi al-aya. To me yasa ba mu so mu sai kan wannan? Ya ce duk abin da bai zama shari'an musulunci addini ba ne gabanin a sauko da wannan aya ba, to ba zai taba zama addini kuma ba bayan wannan aya ta sauko. Wallahi, very logical understanding. Imam Malik ya ce very simple.
Amma an kasa ganewa.
An kasa ga ganganci ake yin, ba kasa ganewa.
Ya kake son kana attack mutane?
No, ba an
An kawo hadisi, an kawo magana yanzu ga aka ce ya kake so ka ce ganganci ne. In wani bai da irin fahimtan ka, wato yana da ganganci.
No, ganganci ne.
Isa kana ganin kowa na da irin fahimtan ka.
Akwai fahimta ganganci.
Irin naka.
To be frankly speaking.
Sheikh, bari in ji ka.
Kaga
Bari in bari in magana nan. So an dai bid'a da muke tambaye, muke discuss nan, komai ya zama bid'a, kamaran ga bid'a ne, abin nan ga TV ga bid'a ne, cartoon da muka zo da shi, Ba wannan muke nufi ba.
Ba wannan muke nufi.
Wannan ma ana ce mai bid'a.
Muna nufi na cikin musulunci.
Amma bid'a a fiddin shine Annabi ya riga ya gaya mana, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddu. Annabi ce duk wanda ya kikkiro wani abu fi amrina hadha, malama suka ce amrina hadha ai bi ma'ana islamuna hadha, dinuna hadha, addinin mun ga.
Saboda lokacin manzo Allah ya yi complete.
Ya yi complete. Qur'ani da kanshi ce ya complete. Allah ya ce na complete muku addinin ku. Shi Annabi ya ce duk wanda ya kikkiro wani abu, ahdatha fi amrina hadha, shi Annabi bai sai wuri ma, shi ce ma laysa minhu, wanda ba shi nan cikin, fa huwa raddu, jefefen abu ne.
Na'am.
To me yasa baka son ka yadda? Ina tira in ce maka kamar no, Annabi ya ce haka nan, to yadda mana.
Sheikh, Sheikh, yi hankuri. Sheikh Kishki, me gari fahimta kan wannan?
Kaga batun bid'a, bid'a na da hatari sosai. Menene hatarin bid'a? Shine bid'a kishiyan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne.
Kawai.
Duk wani bid'a da aka kirkiro duka yana yaki da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me yasa muka
Moment an kawo bidiyon nan, no, yana ya so
yana yaki da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Abin da yasa shi bid'a, kamar yadda malam ya faɗi, shine duk wani abin da za a kawo a addinin musulunci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai san shi ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai karantar ba, bai fito office manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ba signature manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai, ba approval manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai. Kuma mun yadda, duk musulmi ya yarda cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu komai da komai, kuma da bakin shi ya faɗi, ba wani abin da ya zama halali sai da ni Annabi na karantar da ku, ba abin da ya zama haramun sai da na karantar da ku da shi. To yanzu kuma yanzu ka duba karantar manzo sallallahu alaihi wasallam, hatta yanda za a shiga ba haya, toilet, sai da Annabi karantar da mu.
Ya cika.
Yanda za mu kwanta na aure da matan, manzo sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu.
Wani nake son ka faɗi.
Yanda za a yi komai a rayuwa, manzo sallallahu alaihi wasallam Annabi ya karantar da mu.
Yanda da gado.
To shin zai yi wani ya zo, sai wani ya zo daga baya ya ce kamar akwai wani abu a addinin musulunci da shi ya gano zai sa ciki? Duk wanda ya ce abin ga kaza gaskiya Annabi bai taba yi ba, amma abu ne mai kyau a addini, ko wannan salati ne, ko wannan azumi ne, Ko wannan wani sadaka ne, ko wannan wani zikiri ne, ko wannan wani menene ne. Gaskiya Annabi bai taba yi ba, amma abu ne mai kyau, ya kamata a yi. Kana magana guda biyu ne. In ma na farko, wannan abin nan da ka gani mai kyau ne, in ma Annabi ya san shi, amma Annabi bai karantar da mu wannan ba, Annabi ya boye muna ilimi. Kuma Allah ya ce ma ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik. Annabi, ka isar da sakon da Allah ya baka. Yanzu kana ba Annabi allegation kenan. Kada Annabi ko sai a gaban Allah ran tashi alkiyama. Ko kuwa na biyu, wannan abin nan Annabi bai san da zaman shi ba. Yanzu ka tumci Annabi kuma da jahilci kenan. Shi yasa duk wanda yake bid'a magana biyu yake yi: in ma yana cewa Annabi ya boye ilimi, ko na biyu Annabi ya jahilci wannan abu. Kuma Allah ya ce muna al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Allah ya cika addininsa. Sai sa duk wani abin da zai zo daga baya, wani nau'i na sallah ne, wani nau'i wani sadaka ne.
Kamar yadda mutane ke fadi, wasu na cewa akwai bid'a mai kyau, akwai wanda bai da kyau. Ku ba ku da wannan yadda?
A.
Ba mu da wannan yadda wannan.
Isa kamar misali, ai kun san kaman bayan manzo Allah ka hada Qur'ani, wannan kuma ya kuna ganin shi bid'a.
Hada Qur'ani ibada ne.
Ibada a ba ku ganin shi ibada?
A na farko, hada Qur'ani ibada ne.
Eh, ni na ganin ibada ne, ko ba ibada ba?
Fine, in mun yadda ma kamar hada Qur'ani ibada ne.
A samu hankuri, na kun yadda kaman bayan manzo Allah aka hada Qur'ani?
Su a suka hada Qur'ani?
Ina zuwa.
Eh, bayan manzo Allah.
Annabi na nan da rai aka hada Qur'ani.
Oh, okay.
Ya kake
Saboda shi nake tambaya, ai saboda shi ina nufi cikin jumla guda. Rasma Uthman.
Eh, bayan Annabi.
Shi nake tambaya.
A'a, rasmul Uthman bayan manzo sallallahu alaihi wasallam, amma hada Qur'ani Annabi na da rai aka hada Qur'ani.
Qur'ani.
Okay. Ina zo ina tambaya kaman su ba ku da yadda kaman bayan manzo Allah sabai sun bar an hada Qur'ani, ba ku da wannan yadda?
No, sun tattaro shi ne suka
Shi nake nufi, ai na ce hadawa shi ne. To yanzu kana ce tattarawa. To
Bacan bin.
Wannan ba da kanshi ma, I dispute that point.
Ah, okay, so ina zuwa, ina son fahimce shi.
Na'am.
Kai kana nufi kaman yanda yake nan aka hada
Qur'ani na haɗe a zukatan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ba wannan nake nufi ba, ka san ba wannan nake nufi.
A'a, ina ga kun ce batun hada Qur'ani.
A'a, ba wannan nake nufi ba.
Kuma ina zuwa, kaga ilimin Qur'ani, ulumul Qur'ani, kafin a yadda da kira'anka ya kamata ya dace da kira'an da ke cikin Ina zuwa, ina zuwa.
Ba batun wannan nake faɗi Shi ina cewa a bari, maybe question na bai clear.
Bari Na'am.
Musulmai na gwadawa bayan manzon Allah an je wani yaki na Yamama.
Na'am. Aka mai da shi buku. Ce wannan aka mai da shi buku.
A samu hankuri, ina zuwa.
Eh,
Na gaya maka, na gaya maka.
Aka mai da shi
Question shi kenan.
To isa ka which means ka san question.
Aha, shi yasa.
So nufi na ne, ina zuwa, nufi na ne bayan manzon Allah aka mai da Qur'ani book.
Wannan aikin suka yi.
Na'am.
Ko ba haka nan bane?
Na'am.
Ka yarda da wannan?
Na yarda da wannan.
Okay, in dai ka yarda da wannan, kana gani aiki ne na nagarta ko dai ba aiki bane na nagarta?
Na farko, hada Qur'ani da aka mai da shi buku nan ba ibada bane, kuma bid'a tana afkuwa a cikin ibada.
So, na gane.
Na farko kenan. Na biyu, ko da ma ibada ne hada Qur'ani, hada ko da ma hada ibada ne, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di, addu alaiha bin nawajid.
Ibada ne.
Shi yasa duk abinda Abubakar ko Umar ko Uthman ko Ali yayi a cikin addinin musulunci bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya da ba su wannan dama.
Annabi ya ba su
Excellent. So down the point is, in dai bid'a ne amma Abubakar yayi ko Umar yayi ko Uthman yayi.
Ba bid'a bane.
Na ce in dai manzo Allah bai yi ba, sai Abubakar ya hada ko Umar ko Uthman ko Ali, shi yana shiga ko?
Na'am. Na'am.
Ya to Annabi ya ba su wannan.
Yana shiga.
A ka karanta muna maganan wani malami yanzu.
Wanda yana shiga. Wanda yana shiga.
Ka tuna ka karanta mana maganan wani malami.
Shi nake faɗi nan, Annabi ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa.
A'a, kamin wannan ka karanta mana maganan wani malami da ke gwada kamar zamanin manzon Allah.
Imam Malik ya ce malam yakun dinan qabla nuzuli hadhihi al-aya falan yakuna dinan ba'da nuzuli hadhihi al-aya.
Excellent. So na gane, ita ce zamanin manzon Allah wannan aya ya sauka.
Yes.
Bayan manzon Allah aka hada Qur'ani cikin buku guda. Manzon Allah bai hada Qur'ani cikin buku guda ba, sai wani ya hada Qur'ani cikin buku guda. Bid'a ne ko ba bid'a ba ne?
Ba bid'a ba.
Amma ka ce muna abin da manzon Allah kawai ai zamanin shi.
Baka ji ba?
Eh.
Magana ya faɗi wani magana da zuwa yanzu ga kaman baka mai da hankali kan wannan magana ba, shine in dai ma bid'a ne, In dai ma hada Qur'ani nan.
Okay, kana ka doki both sides ke.
Yes, in dai ma hada Qur'ani nan bid'a ne dace, kamar yadda na faɗi dazu, bid'a lugatan an fassara shi da duk abin da aka yi. Duk abin da aka sa.
Wai Larabancin ka na da yawa. Ka ce bid'a, ya kamata ka yi Hausa ka zo kasa.
In aka ce bid'a, kamar abin da aka kikkiro.
Eh, akida kirkiro.
Okay, abin da aka kikkiro shi ya kasance ba cikin addini ba, bai danganta da addini ba, ba ce wannan abin da aka yi nan addini ba ne, Annabi ya ba da approval kai ba, to wannan ba damuwa. Amma lokacin da da kikkiro wani abu, sai a ce shari'a ne, an commanding mu mu yi, to wannan lokacin da ya zama bid'a, an kawo bid'an da Annabi ya ce a'a, ba yarda da taka. Sabon manzo Allah sun tattara Qur'ani, in dai ma bid'a ma ne.
Alaikum bi sunnati kuma ya shiga da wannan.
To Su uku, su fudun nan, zamanin su aka yi wannan abin duka, aka mai da shi book.
Ina da question.
Annabi ya Ina zuwa, Annabi ya riga ba su approval.
wannan. Na gane.
Yasa approval da Annabi ya ba su.
Because Na kawo maka batun wasali cikin Qur'ani, na kawo maka batun wasali da wanda ya zo bayan sahabbai sahabbai.
Ina zuwa. Ina zuwa. Ina zuwa.
So wannan kuma tun da saboda shi na tuna ma ne, kaga ka ce ka limitin shi, ka ce sahabbai ga guda uku.
Wannan
Kaga ba.
In ka ce uku, na kawo maka batun Saboda shi nake tuna maka nan.
Ah, no, ba sahabbai guda uku ba. Abin da nake so gaya maka.
No, irin batun wasali da aka yi magana. Abu wanga addu'a Ali, zamanin Sayyidina Ali, Ali ya ba shi dama yi.
A na ce ma ai shi ba shi cikin fudu.
A lokacin Ali, with approval of Ali ne. In ba if you are going to go to that tangent.
Na gane. So ka kara, it means mutane uku ga Hudu da Ali, da wanda Ali kuma ya ba da dama, ya ba shi dama.
Amma the issue is No, the issue is still No, the issue is this: hada Qur'ani nan ba ibada ba ne.
Kana ga za a yi musulunci ba da Qur'ani?
Ba ibada.
No, ba ibada ba ne.
Hada shi in a book form nan ba ibada ba ne.
Na agree, na ce na agree.
Ka
Ka kawo magana ihtimalat biyu ciki. Ka ce na farko, a kaddara an hada ne, wayannan mutane suna da iko ka Abubakar Eh, ka ce
An ba su approval.
In ma muka doke shi kamar ibada.
In dai mun doke shi ma kenan.
guda Guda ke na farko ke. Na biyu, ba ibada ba ne, ko ba haka nan ba ne? Ina kan na farkon wanda ya zama ibada, wanda na farkon wanda aka ce kaman mutane uku ga su suna da wannan iko su ba fudun ga shi. Na ce na kawo maka na Asan Duwali kuma, ko ya sunan shi?
Abu Aswad Du'ali.
Abu Aswad Duwali. Sheik na cewa shi wannan wani ya bashi iko, Imam Ali ya bashi iko.
Cikin fudun nan Cikin fudun nan.
Kaga ba
Cikin fudun Eh, so ina cewa kamar which means yanzu mutane fudun ga su suna da hanyar su kawo da wanda suka ba approval.
Almajirin shi ne.
A'a.
Ah, no, no, no.
Kaga maganar da muke shi ne abin ya zama da cewa ibada ne.
Kana juya magana,
Na'am.
In dai ibada ne, to lokacin batun bid'a, it should be in ibada. Kaga in tafiyan mu ya tafiya, akwai kaman Imam al-Qarafi, almajirin Izzuddin Abdussalam, ya ce bid'a akwai five types. Akwai bid'a wajibi, akwai bid'a mandub, akwai bid'a mubah, akwai bid'a
Mufassaka.
Ai, ka ce wannan duka ka ce wannan duka ba shi nan.
akwai bid'a muharrama. Ba mu aiki da wannan fahimtar shi. Wa in kana Izzuddin ibn Abdussalam, mun tashi mu saya mai babban malami ne a cikin Ahlus Sunna wal Jama'a, amma ba mu ra'ayi da shi kan wannan ba. Jumhurin malamai Ahlus Sunna wal Jama'a ba su ra'ayi da wannan ba.
Amma shi wannan bai ra'ayi da wannan ba, ka kai ra'ayi da shi.
Kamar me?
Magana da Izzuddin yayi, a ba mu ra'ayi da shi ba.
Babban malami na, ba mu ra'ayi ba.
Babban malami amma ba mu ra'ayi da shi.
Ya bani mamaki wannan baka ce jahilci ba ne, ya bani mamaki.
No, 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 no.
Amma saboda ra'ayin ka wanda bai dace da ra'ayin ka ba.
Amma shi ba mu dace kan wannan.
Eh, amma baka ce jahilci ba, shi ya bani mamaki.
A Allah ya lalai, okay.
Ka gane magana na? Ka gane magana?
Fahimtar shi kenan, okay, shi kenan. Fahimtar
To yanzu ka ga da kai wurin wanda kake kunya dai ka ce Ana nufin kana girma, ai malami ne.
Ba Allah kunya shi ba ne. Ina girmama shi, fine.
Babban malami ne.
Ko Imam Ahmad bin Hanbal ya faɗi magana, shi la Allah bai dace da abin da ni nake kallon abin ba. Shin ce kam nawa ban dace da Imam Ahmad ba.
Wani ya kawo ko wanga message kuma wai some of the Sufi sect misunderstood the concept of bid'ah by comparing the Quran Musabaka to Maulidi, forgetting to have the knowledge of academic competition, and Musabaka is academic competition.
Ban dace da Imam Malik.
To shi ma ra'ayin shi kenan, shi yana gani kamar wasu na
Wannan muna jin wannan magana.
Wannan yan sufi suka zo shi a tambaye su wannan.
Wanga daga Uthman. Uthman ne daga Libya.
Aka yan sufi suka zo shi a tambaye su wannan.
Kaga shi Allah, akwai tambayi batun bid'an nan.
Na'am.
Na so da kuma kuna gani kamar ya kuke ganin nauyin ko wani percentage cikin musulmi, cikin misali Ghana mu kenan, su kuke gani suna cikin bid'a? Kuna ga muna mutane da musulmai da ke bid'a suna da yawa? Abin da nake tambaya wani saboda na gan Yana da matukar muhimmanci wurin akidan Ahlus Sunna wal Jama'a.
Sosai.
Me yasa kuka damu da shi? Kuna ga mutane da yawa na bid'a ko dai?
Abin da ya sa bari magana kamin malam shigo cikin kan bid'a is very, very dangerous.
Kamar
the fastest poison that can kill. Bid'a. Fastest poison ba.
Ya bata
bid'a is the fastest way da zai kai ka
jahannama. Ina tambaya, kuna ga mutane da yawa na yi ko?
Da yawa. Da sunna, da tarika, da name all the akida. Kowa na yi faɗi cikin bid'a at any time. One way or the other, kowa na yi faɗi bid'a. Wannan nake son mutane mu su kara fahimtar nan. Kagan, amma in aka riga ka ce yan bid'a, to an riga an san category da ake nuna wa yan bid'a. Me yasa? Saboda suna yin su ya yawa too much. Ina zamne ga na yin faɗi cikin bid'a.
Haka ne.
Daga baya wani tunasar da ni, malam ya yi faɗi cikin bid'a. Ko imamun Makka ma ya yi wani abu maybe bid'a ne. Daga baya shi a farfado da shi, imam kaza.
Last question da nake so.
Ka gane? Ina zo bari in wannan magana mana. Ka gane? Taka bid'an nan in aka ce nan ya yi very dangerous. Me yasa? Saboda ka ji maganan Imamu Thauri, Imamu Sufyan Thauri ya ce abin da yasa bid'a ya yi very dangerous, saboda bid'a, shedan ya fi son mai yin bid'a fiye da mai yin shirka, fiye da mai yin haramu. Me yasa? Don mai yin haramu ya san na yi zina, na je in nemi gafara. Amma mai yin bid'a bai taba gan shi kaman laifi yayi, kuma bid'a kuma ana zana.
Akwai hadisi guda ina son yi magana kai batun.
Sa'an nan in zo kan maganan da malam ya faɗi. Ya, me yasa ke da ka zo kana gan shi kaman kaza ne, yana da kyau. Yana da kyau, bari mu yi. Eh, annabi bai ba, amma yana da kyau, bari mu yi. Eh, annabi bai ba, eh, yana da kyau, bai ba. Shi muka ce, "Law kana fi khairan la sabaquna ilaihi." Inda akwai alkhairi cikin abin da kake ke gan yana da kyau mu yin nan, da annabi shine farkon wanda da ya fara yi.
Game da hadisin da ake cewa addini ya rabu 73 ko 72 ko 70 nawa. Kuna jin wannan, ku malumma ne. Wani hadisin nan gaskiya ne?
Eh, hadisin haka da ne.
Gaskiya ne. Sai addini ya rabu 73.
Ba gashi mun gani ba.
Sai yanzu addini ya rabu 73.
Gashi nan yana nan. Nan gabarin kotu, nan gabarin kotu wani babban malami, babban malami ne, babban shehu ne, a Sheikh Ibrahim Inyas. Inda ya zo dai fassara wannan aya, wannan hadisin ga. Wow, ya fassara shi very, subhanallah, ya fassara shi kana gani, yes, ga malami. Ya fassara shi cikin littafin shi da ake kiran Kashiful Ilbas. Inda ya zo ya kawo wannan fasataftarik ummati ala 73 firqa. Shi ya fara kawo firkan nan, shi ne da zo ni da malam mun kira su Jahmiya, Mu'tazila, kaza da kaza. Amma shi da ya zo fassara abin nan, shi kawo Jahmiya, ƙarƙashin Jahmiya shi kawo firka Jahmiya, ƙarƙashin su su ma sun rabu har guda guda kamar 13. Da ya kawo firka Shi'a, shi kawo ƙarƙashin su sun rabu guda guda kaza. Da ya kawo Murji'a, shi ce sun rabu. Da ai kare calculation na duka, shi je faɗi kan 72. Shi ce 73 su ne guda. Shi ce su ne Ahli Sunnatul Baida. Wasu kadai ne wannan kan 73 nan duka. Haka kenan a rubuce a cikin Kashiful Ilbas.
Batun ka nake yasa 72 nan, 73 nan. Kun yadda kan mun rabu 73 kuma Na ga, kuma guda kawai zai shiga aljanna.
guda. Yes, mun tun rabu ma. Haka annabi ya faɗi.
Kuna da idea kan gudan nan ko dai ba ku da?
Annabi da kanshi ya faɗi batun gudan nan. Annabi da kanshi ya faɗi batun gudan nan.
Wai me?
Annabi ya ce illa wahida. Shi guda. Sahabbai suka ce wanne ne gudan nan? Shi ce ma ana alaihi, ma ana alaihi wa antum. Au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Ya ce gudan nan su ne wanda ni da ku muke yi yawan nan. Su ne wannan guda. Haka annabi ya faɗi cikin hadisin.
Su wancikin kenan.
Wanda annabi ke yin nan.
Ito ba mu sani ba
ko dai. Shi ne alaikum bi sunnati nan mana.
Oh, okay. Na gode sosai sosai, Sheikh. Na ga kamar yadda na yi magana tun farko, yau mun yi karatu da manya-manyan malumma. An bani kyauta minti da minti kadan saboda ka san ban soma da sauri ba. Lokaci ne ya kare, amma an bani kyauta minti.
A yanzu ga nan.
Eh, lokaci bai da yawa. Lokaci, ka san malumma suka gamu, ku manya-manyan malumma ne. Isa maganan ku bai kare ba.
Batun bid'a.
Na'am.
Akwai hanyoyi da ake gane bid'a. Kamar da muka faɗi, akwai bid'atul idafiyya, akwai bid'atul asliya. Akwai bid'a asali ne, shi tsantsan bid'a ne. Sannan akwai bid'atul idafiyya, bid'a ne amma me shi yana da hadisi ko yana da ayan Qur'ani da yake tsaye kai, Amma ya yi kuskuren fahimtar ayan Qur'ani ko hadisi. Al misali, akwai bid'a fil qadr wal adad, cikin adadi. Mutum ne da ya zo sallan Juma'a, da ya yi imani, imani ya shiga cikin zuciyar shi, yana gani zai yi ibada, maimakon yi raka'a biyu sai raka'a huɗu. Wanga mun ce mai bid'atun idafiyya. Kaga yayi bid'a saboda ya kara raka'a biyu. Bid'at fil kaifiyya, bid'a a cikin style yin ibadan shine mai mutum maimako ya yi rukuyi sannan ya yi sujada, sai ya yi sujada sannan ya yi rukuyi. Misa yana ganin a sujada ya fi rukuyi, bari in fara sujada sannan ya rukuyi. Bid'atun idafiyya. Akwai bid'atu fil jins, fil kaifiyya. Akwai bid'atu fil jins, shine mai layya ya kai, yana ganin bari ya samu nama da yawa, sai dai yanka elephant. Ga bid'atu fil jins, saboda ba wannan dabbobi ba ne Allah ya ce me ai layya da su. Akwai bid'atu fil zaman, bid'a aiki ne, akwai lokacin da ake yin aikin sa. Kamar mutum ya tashi zuwa kai ce za shi yi aikin hajji, wannan bid'a ne, saboda me? Ba lokacin aikin hajji ke gaba. Akwai bid'a fil makan, wuri da Allah ya ce ayi aiki. Al misali, maimakon mutum ya je Makka ya je tawafi, sai ya je nan cycle, ya je yana tawafi cycle.
Tambayoyin ga wani ya ce ya tambaye ku daga Shakur ne daga Takoradi. Ya ce yasa mu da ba Ahlus Sunna ba, mu ba musulmai ba ne?
A'a, musulmai ne. Kaga aqida Ahlus Sunna wal Jama'a.
Akwai wannan question na wurin kaman mun
Akwai last question.
Eh, saboda shi ne ce an ba mu wannan.
Akwai wannan question mun Who is a Muslim?
Eh, a na yi farko ai.
Wannan how does Ahlus Sunna see da menene menene?
The different sects.
Kaga ba, to answer his question nan ba. Aqida Ahlus Sunna akwai abin da muke cewa dawabitut takfir. Ahlus Sunna bai tashi ya ce wane kafiri ne straightforward.
La sam.
Akwai takfirul wasf, akwai takfirul ain, akwai generic tafsir, wanga takfir, sannan akwai specific takfir. Shine ka duba wani ka ce mai wani kaza kafiri ne, sa'annan ka ce aiki kaza yin shi kafirci ne.
Daban-daban su.
Daban-daban ne. Baka da dama ka tashi ka point wane kaza kafiri ne sai ka bi wayansu ka'idodi. Amma oh, aiki kaza Kafirci ne, wannan aikin ne ka kafirtar, saboda zai yi wani na wannan aiki amma
kafirci ne.
Isan kuka ce kafiri, kuna nufi kaman kafiri asin kafiri sosai?
Eh mana.
Yes, kafiri.
Kafiri kafiri ne.
Ce Mushriki mushriki ne.
Kuna nufi kaman wanda ba musulmi
Don cikin
Ba you don't dilute the word. Wording kenan. Allah ya ce kul ya ayyuhal kafiruna.
Eh, shin mutum yayi zama musulmi, yayi zama Yes.
mushriki.
Musulmi ne amma mushriki ne, haka Qur'ani faɗi. Wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikuna.
Isa question Shakur da Takoradi shi.
Ba wani blanket kafirci.
Shi ya tambaya question.
Eh, that is the question.
Mu da ba ina gwada wai mu da ba ahli sunna ba, mu nan mu ba musulmai ba.
Akwai Musulmai ne.
Okay, wai mu musulmai.
Musulmai ne.
Okay, sannan wanga kuma.
Amma ka bari sani.
Na'am.
Kar a ji no, kar mu yaudari wani. Ka bari sani ke musulmi.
Ya join ahli sunna.
A ba ya join ahli sunna ba. Ahli sunna ba party ba na kira zuwa join ba. Shi na fari da sunna.
Ina nufi ba.
Ko ina yake formality da dai, amma abin da nake so in kara mai, kan mu saki mutum sama sama kana no, bara ga da mutum gwari gwari shine mu da ba ahli sunna ba ne sa mu ba musulmai ba. No, ke musulmi ne. Don ba wanda ya sai cire wanda ya ce la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Shi dai inda dawabitin da malam ya faɗi, akwai wasu principles, har inda ka tabbatar da shi ya tabbata a kanka, to ke mushriki ne, ke kafiri ne, completely straightforward.
Kamar shirka shirka na muka faɗin ga shirku da'a, shirku ta'a, shirku qasd wal irada, shirku da'a.
Amma nan duniya muna kiran ka musulmi, ka mutu an yi sallah kanka, a ji a bisa ka musulmi, amma shi mun gamu da Allah da ka san kamar ki shegin kafiri ne.
Wanga shi dai, wanga daga Bolga, wai shi dai, wai ni dai musulmi ne.
A to wannan kuma muna da magana kai, muna da magana kai.
Me kake nufi?
Musulmi sun category guda guda fudu.
Wani cikin yake?
Muna da musulmi mumini, muna da musulmi mushriki, muna da musulmi munafiki, sannan muna da musulmi fasiki. Kakan ka ce ni musulmi ne, ka categorize cikin wani group kake cikin fudunga.
Sa dole ne ya kamata mutum ya samu group.
No, ba group bu, kaman na ce ni musulmi ne, ba ruwa na sunna, ba ruwa na kaza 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 kaza, ni dai musulmi ne. Don Qur'ana ce muna wala tamutunna ku fala ku tamutunna illa wa antum muslimuna. Isa shi ka ce ni musulmi ne, fine, haka Allah ya ce mu duka mu zama musulmai. Amma muna son ka gane kaman ba Musulmin nan kuma ba haka nan just like that ba. Musulmi kuma ya kashi guda guda fudu. Akwai musulmi ne amma mushriki ne. Akwai musulmi amma munafiki ne. Akwai musulmi amma fasiki ne. Sannan akwai musulmi mumini.
Wanga kuma Munta Abdul ko Munta Leki.
Wallahi da an ba da ku 2 minutes mu fassara magana ga very important.
Na baka shi.
Shi wanda to na gode. Musulmi muminin nan. Number 1 kenan, musulmi ne amma mumini. Number 2, musulmi amma mushriki ne. Number 3, musulmi amma fasiki ne. Sannan number 4, musulmi munafiki ne. Amma dukansu suna under umbrella of musulmi. Taka ni musulmi ne, fine, ke musulmi, sauran musulmi.
Baka zama ɗaya daga cikin
Ba yanda da yi ka fita cikin dayan ga.
Cikin four nan dai.
Cikin four nan ba ka fita cikin. Taka ke yi ƙoƙari, ni musulmi ku yi ƙoƙari kan nan cikin musulmi mumini. Shine ka duba lokacin da sahabbai suka zo suka ce ba waɗansu wa qalatil a'rabu amanna, suka sun kai kansu grade muminai. Shi mai Allah ya ce? Allah ya ce qul lam tu'minu. Annabi ce musu ku ba muminai ba ne, walakin qulu aslamna. Annabi ce musu ku yanzu musulmai ne. O a sha ku bambanci tsakanin musulmi da mumini. Amma in general ko musulmi ne. Sannan ka zo kan mushriki, musulmi ne amma mushriki. Shi na faɗi aya dazun nan, wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikuna. Yau muna gan su da yawa mushrikai ne kawai, ana aikin shirka. Yana sallah, mu da shi muke sallah, amma kuma ya tashi kuma in wani abu ya faru yanzu gano da mu can ba, da mu wurin Togbe, da mu wurin Kanza.
Ya kake muna haka?
No, ai mata na zuwa can ba.
Mata na can ba. Taka za ka ce mana da mu can ba, ka ce za kira garin.
Okay, da mu Sogodai, duka ko ina za mu Maradi, za mu home.
Za mu je mu
Ka gane, shi aka kai wurin, shi aje an yadda da a zo a ba da kaza a wulga cikin ruwa, wani spirit ya fito ya daga kazan nan, a shiga cikin wani daki, a ce ɗakin ga ɗakin ancestors mu ne. To kaga wanga musulmi ne amma mushriki ne, kamar yadda Qur'ani ya faɗi, wala yu'minu aktharuhum billah, da daman su sun imani da Allah amma at the same time mushrikai ne. Sannan musulmi munafiki, category number 3, musulmi ne, yes, amma munafiki. Qur'ani ya riga ya gaya muna musulmai ne kuma in general ma in Qur'ani na batun munafikai ba da arna ake ba. Duk ayan da aka ga batun munafiki duka batun musulmai ne. Sannan na ƙarshe shine musulmi fasiki. Na I hope kana tare da ni. Sannan musulmi fasiki, musulmi fasiki gashi na yana sallah amma yana komi, yana kashi, yana clubbing, yana zina, shirka, shi ya hada duka. Taka in ka ce ni musulmi ne, to ka yi ƙoƙari kana cikin ukun ga, ka bar ukun nan duka, saura kan musulmi mumini.
Mumini. Na samu messages da dama, wasu su comments ne, kamar na ji batun Kuraniyun, su ma na ji batun Ahmadiyya, yaushe za ka kawo su? Ok, yaushe za ka kawo su? In Allah ya yarda za mu kawo su, ka ku damu, su duka sun zo nan ga ne, so abin da suke faɗi nan ku faɗi mu ji mu.
An yi debate ko?
Eh, in Allah ya yarda. Ai kana nan ka zuwa, ba damuwa.
Wannan national theatre za a yi wannan.
Every Muslim is Sunnah. We all follow Muhammad and Quran. Imrana daga Nima. Gani zaune nan ga.
Good. We all follow Quran and Sunnah, but which one?
But which of the Sunnah?
Which of the On the understanding of Prophet Muhammad or what?
Sunnah ko kaza?
That's all.
Ina gani kamar messages sun ga, na karanta da dama daga cikinsu. Na karanta da dama. Na baka dama ka kara magananka na ƙarshe, Sheikh Kishki.
No, kaga aqida Ahlus Sunna wal Jama'a da muke nanatawa kowane lokaci, abin da muke cewa shine mu duka mu zo mu bautata wa Allah shi kadai. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Kowa ya zo mu bautata wa Allah shi kadai. Sa'an nan kuma in za a yi ma wani biyayya mutum, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai.
Kamin wannan, kai haƙuri, bari in doki question Lantanan ga, ina ga yana da daɗi kadan. Yace, so who are Malikiya, Shafi'iyya, Hanbaliya, etc.? They are Sunnah groups who don't agree, some even fight. So, I mean, tana gani kamar wayanga su Malikiya, Hanbaliya, su ma su duka sunna ne ko?
Su ne limaman ma Ahlus Sunna ma wal Jama'a.
Su ne limaman Ahlus Sunna.
Ba dai
Kuma su limaman fikihu ne, ba wanda ke fada.
Mabiyan su ke ba.
Ko mabiyan su ma ka sani, ko mabiyan su ma ba fada, saboda tsakanin Malikiya da Shafi'iyya da, alal misali, Imam Malik, Imam Shafi ya yi karatu wurin Imam Malik, Imam Ahmad bin Hanbal ya yi karatu wurin Imam Shafi.
Amma suna da Bambancin ra'ayi.
Bambancin amma Fiqh, a cikin fiqh, ba cikin aqida ba.
Bambancin ra'ayi da mazhabi kenan, fahimta. No, ba cikin akida ba.
A cikin fiqh.
Na'am, shi ka raba da ƙarshen magananka.
Shi yasa mu bautata wa Allah shi kadai, wahdahu la sharika lahu. Sa'annan mu gane ba wanda zaka kama rigan shi ka rufe idanunka ka shiga aljanna Allah kyauta sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kare.
Na'am. Sheikh.
Okay. Abin da nake fadiwa a ƙarshen magana na shine, in dai muna son mu yi ɗaya kamar yadda ake ce we are all Muslim, mu duka mu zo mu yi ɗaya, to shikenan mu zo kan tebur guda. Wani akidan ga ko wani akidan ga ko, to ko wai zo mu duka muna belong to Prophet Muhammad ko a ƙarƙashin umbrella ko, to shikenan mu zo, bari na bar gargajiyan gidana, ke maka bar naka, wani bar nashi, wani bar. Annabi ya riga ya muna ranan da yayi hajji, ya ce taraktu fikum ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu min ba'di. Na bar muku abu guda biyu, kitabullahi wa sunnati. Na bar muku littafi na da hadisai. To inda annabi ya ce muna haka nan, to kowa mu zo kan one table, we will agree, mu da mu aiki da wannan, amma a bisa ga fahimtar magabata na
Na gode. Sheikh Idrisu.
Shirkan nan kuma kara yadda, ba mu yadda.
Sheikh Idris Fafana.
Kara shirka.
Sheikh Idris Fafana kenan na Golden Voice of Islam. Sheikh Idris, mun gode. Allah ya saka maka da alhairi.
Da kai, Allah ya kiyaye.
Sheikh Kishki.
Na'am.
Mun gode sosai, Allah ya saka maka da alhairi. Aikin gado kuka yi ga Allah ya saka muku. Jama'a, nan za mu kawo ƙarshen shirinmu na yau na farkarwa. In Allah ya yarda, sabon sati za ku ga wasu akidu daban. In Allah ya yarda, sabon sati za mu ci gaba mu kawo wasu akidu daban, kuma ku ji su ma ya suke gani, ya suke, wani fahimta suke da shi, har mu zo mu gama da akidun gaba ɗaya, mu ci gaba kan irin rashin fahimta ko kuwa fahimta daban-daban da ke cikin akidun musulunci. Ku da kuka turo muna sakonninku da muka yi muka karanta, mun gode. Wayanda ma ba mu yi mun karanta ba, mun gode. Mun gode ma ku duka. Allah ya saka ma ku duka da alkhairi. Na gode ma wayanda suka taimaka mini da suke sai bayan cameras, MCR, ku duka na gode muku, Allah ya saka musu da alkhairi. Babban ainihin producer na, Zakariya, mun gode, Allah ya saka maka da alkhairi. A madadin wayanda suka taimaka mini duka da na shigo muku da wannan shiri, ni naku Sarki Imran Hashiru Dikeni nike ce muku mun gode, Allah ya kai mu sabon mako. Salamu alaikum.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك